أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله za mu shiga da karatunmu na Kashiful Ilbas daga inda muka tsaya. Yace amma ma'rifatu ta'dilil muzaji fa huwa luzumu dariqil i'tidali fil aqli wash shurbi min ghairi ifradi wala tafridin. A sanin yadda mutum zai daidaita yanayinsa a cikin halwa, idan mutum ya shiga aiki wanda yake neman kusanci da Allah da shi, to ana so ya daidaita yanayinsa na shi da sha da sauransu. Shine ya ce fa huwa luzumu dariqil i'tidali, shine lazamtar hanyar daidaito fil akli wa shurbi, wajen shi da sha. Mutum ya daidaita cinsa, ya daidaita shansa, min ghairi ifradin, ba tare da yawaitawa ba. Kada mutum ya ba yadda yake lokacin da yake waje, lokacin da baya cikin aiki, a lokacin duk yanda yake zai shi abin shi, duk lokacin da ya ga dama zai shi abin shi. To wannan zai daidaita shin abincin ya zama babu ifradu, mana babu yawaitawa, wala tafridin, ba kuma tozarta. Kada kuma ya tozartar da kansa, ya zama ya daina shin abincin gaba ɗaya, ya zo ya kasa yin aikin, domin in yunwa ta galabaitar da shi ai ba zai iya aikin ba. To ba a so ya zauna da yunwa gaba ɗaya, amma kuma ba a son ya zama yana cin abinci ya ƙure cikinsa, domin ya ƙure cikin nan ma ba zai aikin ba. Idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa ya ƙoshi, to duk aikin da yake so ba zai iya yin sa ba, shi zai yi. To amma idan ya daidaita shi, ya ci abinci daidai, dama za a gaya masa, misali idan mutum sai a ce masa, to yanda ka saba cin abinci, kana cin abinci sau uku a rana, sannan kuma kowane cin abinci kana da gejin da kake cin abincinka. To duk lokacin da wannan gejin za ka rage, sai ya zama sai ka shi kashi biyu bisa ukun wanda da kake shi. Sannan kuma da kana cin sa sau uku, to kamar da ci sau biyu. Ma'ana tunda dai akwai azumi, to lokacin da mutum ya buɗe baki ko kuma lokacin da zai sahur, ya zama bai ci abinci ya ƙure cikinsa ba. In ya ƙure cikinsa ya sha ruwa, to ba zai yi aikin ba, shi zai yi. To amma idan ya daidaita abincin, to wannan abincin zai samu ƙwarin jiki, zai ta aiki, sannan kuma saboda hasken da yake shiga jiki zai sa kuma kasala ba za ta shiga masa ba. Shi summa nazaru fil waqti wal baladi hararatan wa burudatan wa rubatan wa buyusatan. Sannan kuwa dole mutum zai lura da yin lokacin da yake ciki, wani lokaci ne, ma'ana lokacin zafi ne ko lokacin sanyi ne ko kowane irin lokaci dai. Wal baladi, sannan zaka duba garin da kake shi, wannan garin gari ne da yake ɗaukan zafi, lokacin da ake zafi sosai, to kaga a lokacin zai zama yanayin zafin zai yawa, to dole zaka daidaita yadda zaka samu inda zaka zauna din. In lokacin zafi ne, ka samu inda zaka dan samu iska tana shiga, ko kuma ka shiga da abin da zai dan fifita maka jikinka. In lokacin sanyi ne, zaka shiga da abin da zai rage maka sanyin, saboda kada sanyi yayi maka yawa ko zafi yayi maka yawa. Shine fil waqti, ka mutum ya duba da lokaci, lokacin da yake ciki, lokacin rani ne ko lokacin damana ne ko lokacin hunturu ne. Wal baladi, sannan mutum zai lura da garin da yake, garin nan garin da ake bala'in zafi ne, yadda zai samu ya daidaita kada zafin nan ya cutar da shi, ko kuma yanayin sanyi ne, kada sanyi yayi yawa kuma shi ma sanyi ya zo ya illata shi a cikin aiki. Domin yanayin yadda kwanakin da ya ɗauka, kaga wannan kwanakin za su yi, zai amfani da su a wajen yanayin gari ma. Idan ga lokacin waje sanyi ne, kaga ba zai ɗauki kwanaki masu yawa yadda sanyin zai kama shi ya galabaitar da shi a cikin aikinsa ba. Idan lokacin zafi ne, to shi ma nan ma dai zai san yadda zai daidaita wannan aikin nasa. Shi ne shi hararatan, lokacin zafi, wa burudatan, da lokacin sanyi, wa rudubatan, da lokacin ɗanyantaka, wa buyusatan, da kuma bushewa, ma'ana lokacin da jiki yake ɗanye kamar cikin damana, ana samun ruwa akai-akai, to jikin mutum yanayinsa zai zama daban.
Ko kuma yanayi ne wanda yake busar da jiki, kamar yanayin hunturu. To shi kuma kaga lokacin jiki yana bushewa, yana kankamewa. To mutum zai lura da wannan saboda ya san irin aikin da zai yi. Wa kazalika sinnu, sannan kuma zai lura da shekarun da yake da su. Yana da shekaru, ƙananan shekaru yake da shi, shekaransa 20 ne, 25 ne, 30 ne, 40 ne, ko ya haura ya kai shekara 60, 70. To kaga dole nan ma zai duba yanayin jikinsa, abinda jikin da yake ɗauka lokacin da yake shekara 40, in ya kai 60, 70, wannan jikin ba zai iya ɗaukar wannan ba. To kaga dole in da yana yi ma, to dole zai rage, ya zama ya daidaita da shekarunsa. Summa muqawamatu kulli ma yuqawwihi an al-inhirafi. Sannan kuma zai ƙoƙari ya tsaya wa duk abin da zai ƙarfafe shi ga barin juyawa ga barin aikin. Idan ya fara aikin, to in akwai wani abu wanda zai dame shi, misali dama magidanci ne, yana da gida da ɗawainiya, to idan zai shiga halwa, to kaga dole sai ya tadawa gida kam, saboda kada wannan damuwa ta zo ta hana shi abin da yake yi. Yana cikin aiki ya dawo yana tunanin, ai ba kaza, ai ba ai kaza ba, yanzu ya za a yi? A dama ya zama ya shirya wannan gaba ɗaya. Idan mutum kwana 3 zai yi, a cikin wannan kwana 3 ba za a nemi wani abu a wajensa ba. Ba kwana 7 zai yi, a cikin wannan kwana 7 din ba za a tambaye shi wani abu ba. A sati 2 zai yi, yanayin dai yanda ya gani, yanda ya shirya wa gidansa. Shine muqawamatu kulli ma yuqawihi, sai ya tsaya wa duk abin da zai karfafe shi a cikin wannan aiki, anil inhirafi, gabarin juyawa ya bar aikin. Domin in ya bar wasu abubuwan da za su dame shi, dole zai yanke aikin, saboda ba mamaki ya zama ya yi tunanin abin da da ya tare da yanzu ya ƙare. To daga wannan lokacin aikin dole ya tsaya, to kaga dole zai fita. To wannan shine ainihin sanin daidaita yanayin ɗan adam a cikin halwa kenan. Wa amma ma'rifatun ghayatil qasdi, sanin ƙarshen abin da ake nema, manufa kenan, wa huwa raf'ul hijabi anir ruhir rabbani wa radduhu ila halati safai allati kana alaiha qabla tarkibi fil jismi. Shine mutum ya ɗauke hijabi na ruhi, ruhinsa, mana yadda ruhinsa da yake karɓan halittar Allah, to ya rage wannan tunanin, sai ya dawo ya fuskanci Allah. To yana fuskantar Allah, to yana ɗaukewa ruhin wannan hijabin da yake raba shi da Allah. Yawan zama da mutane, yawan magana, yawan irin waɗannan abubuwa da suna sa sai ruhin mutum sai yana samun hijabi, yana hauhawa tsakaninsa da Allah. To dole sai ya san ya ɗauke wannan hijabin ga barin wannan ruhin, ruhin ya fuskantar da shi ga Allah kawai. Kada ya zo yana cikin aikin halwa amma yana tunanin abokansa, yana tunanin zaman da suke yi, yana tunanin me suke tattaunawa. To kaga ai naka baya tare da Allah. Ya shigo aiki ya rabu da mutane, amma ko bai rabu da su ba. A in dai ka shiga aiki, in dai aikin Allah zaka yi, kuma ka shiga aikin zaka yi shi, to ya zama baka tare da kowa, Allah ka ne kawai a gabanka. To haka ake son aikin. Waradduhu, da mai da shi ruhin, ila halati safa'i, zuwa ga hali na tsarkaka, allati kana alaiha, domin shi ruhi da matsarkake ne. Wa nafakhtu fihi min ruhi, haka Allah ya ce, ruhi daga Allah yake. Wa yasalunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi. Amrullahi ne, shi ruhi lamarin Allah ne, daga Allah yake. Kafin ya shigo jiki mai tsarki ne, bai san komai ba, Allah ya sani, ba abin da yake sai ibadar Allah. To idan aka zo aka hawa da shi, aka hada shi da wannan jiki mai nauyi, to wannan jikin shine zai dinga, shi ruhi yana kuntashe. Shi yasa ma kullum shi ruhi da jiki kullum rigima suke yi. Ɗan adam kuma yana tsakaninsu. Wannan fahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin, wa hinnu za li sama'ihi bi tasa'udi, wal mar'u bainahuma makhafata furqatin wa nawan qazufin fil muqimil muqidi. Shi jiki kullum yana ganin wai ruhi ya takura shi. Ruhi da ka zo ba ka takura ni ba, ina cikin jiki, ina cikin ƙasata, ina ciru, ina na tsaya bina, an zo an hauhawar da ni, yanzu dole na sai na motsa, sai na yi kaza, sai na yi kaza. To shi kullum lissafin jiki kenan, kullum complain da yake yi kenan, wato shi an raba shi da ƙasa, shi dama ƙasa ne.
To shi kullum ƙoƙari yake, har ma yana roƙon Allah, Allah ya haɗa shi da ƙasarsa, ya shirya ruhin nan ya koma ƙasa. To shi kuma ruhi kullum gani yake yi yanzu an takure shi, da yana can yana cikin walwala a cikin halarar Allah, yana ta ibada, yanzu an hana shi, an dawo ya fara tunanin cin abinci, shan ruwa, bashi, zama da mutane, surutu da sauransu. To ruhi gani yake shi ma ya a takure yake. To shi ruhi idan mutum ya shiga wannan aikin, to ana so ya mai da ruhin inda asalin ruhin, ma'ana ya daina tunanin waɗannan abubuwa na zamantakewa da mutane, da cuɗanya da mutane, da maganganu da mutane. Duk mutum ya ɗauka wannan a cikin tunaninsa, sai ya dawo da tunaninsa akan inda ruhin ya fito. Ina ruhin ya fito? Daga fadar Allah. To ya mai da shi gaba ɗaya zuwa ga fadar Allah. Duk tunaninsa ya zama aikin da yake yana jan aikinsa gwargwadon yadda ya ɗauka ko yadda aka bashi, sannan kuma tunaninsa kuma gaba ɗaya ya bar halitta, baya tare da halitta. Allah qul wa zaril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulugha kamali. In dai har kana son shika, to ka ce Allah, ka koma ga Allah kawai, ka rabu da komai. Duk abin da yake halittar nan ka sani kayan banza ne, abu ne wanda babu, kamar dai abubuwa marasa rai ne, kamar yadda kaga duwatsu, yadda kaga ƙasa, yadda kaga ruwa, irin waɗannan to su ne kawai halittar Allah. Har mai motsin ma baya motsi, mai motsa shi yana inda yake, shi wanda ya yi shi, shi yake motsa kayansa. To shine mutum ya mai da ruhinsa ila halatar safa'i, zuwa ga halin tsarkaka, allati kana alaiha, wanda dama akanta ruhin yake, qabla tarkibi fil jismi, kafin a shigar da shi cikin jiki, yana tare da halar Allah, yana ta wa Allah ibada. Fa inna hadha allazi yakunu bihi idraku sa'ir al-ulumi wal ma'arifi wal ahwali wal akhlaqi wal maqamati wal futuhati wal mawahibi wal qurbi al haqiqi. Domin da ta dawo da ran ta koma zuwa ga ubangijinta, shi zai sa mutum ya riski dukkan ilimomi da ake buƙata, sa'irul ulumi, tarsashin ilimomi da ake buƙata a nan ake samun su. Kana zaune kawai sai ka ji ilimi yana zuwa maka, saboda mai? Saboda haske ne. Yanzu ruhin yana karɓan haske daga mai haske, ma'ana yana karɓan haske daga Allah. To wannan hasken da yake karɓa, sai ilimomi su yi ta shiga, sai a ji kai din, kai da kanka ma, tunda kai kaɗai ne kake aiki, kana cikin aiki sai kai ta jin wasu abubuwa suna zuwa maka na ilimi wanda kai kasan wannan da karatunka za ka yi har ka ƙara rayuwarka ba za ka karanta wannan ilimomin ba. Sai ka ji ilimi yana zuwa. Saboda me? Saboda ka koma ka kaɗaita da Allah, ka shiga makarantar Allah da yake koyarwa, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ka shiga wannan makaranta da kana jin tsoron Allah, kuma yanzu ilimi daga Allah zaka karɓa. Wal ma'arifi, anan ne zaka samu ma'arifa ta sanin Allah na haƙiƙa. Zaka yi in kana wannan aikin zaka samu ma'arifa, ma'ana sanin Allah zai ta shigo maka da ilimomi. Wancan ulumu, ilimin da ake karantawa din, zaka ji mutum yana, misali, mutum yana karantar da ko hadisi, ko yana karantar da tafsiri, ko yana karantar da fiqhu da sauran ilimomi dai, amma zaka ji abin da yake sawa a cikin karatun baya kama da sauran malamai. Ya aka yi? Saboda yana da wani ilimi wanda ba su da shi. Shi ya karbo ilimi daga mai ilimin, saboda haka shi yana samun ilimi ta wani ɓangare, ba wai ta inda ake karatu kawai ba. To shine ulumu. Ma'arifu kuma shine na sanin Allah, mutum ya ta sanin martabobi yadda bayin Allah suke tafiya cikin halarar Allah. Idan kana ganin kamar da kana waje, kana ganin kamar ka kai, kamar kai wani ne, in ka shiga aiki sai ka rena wa kanka. Domin Allah zai nuna maka yadda tafiyar mazaje suke fa baka fara ba. Ka tsaya ka dage kawai kai ta aiki. Hidima ake buƙata, ana so ka tafi, kai ta tafiya, kai ta tafiya. Duk inda ka je, in kana tunanin ko na kai su wani, sai a nuna maka ina, ai baka ma fara ba, tafiya tana nan a gaban ka ba iyaka. Ma'arif wal ahwali, nan ne zaka san halayen bayin Allah. In an ce maka fana'i, ka san menene ake nufi. In an ce zauƙu, ka san abin da ake nufi. Idan an ce jazbu, ka san abin da ake nufi. Idan an ce suluku, ka san abin da ake nufi. In an ce safa'u, ka san abin da ake nufi. Ire-iren waɗannan dai ahwalu da bayin Allah suke shiga. Wani lokaci ka shiga wannan yanayi, wani lokaci ka shiga wancan yanayi, to duka nan ne zaka ga su. Wal akhlaqi, Zaka shiga wasu halaye. Bayan ahwalu akwai akhlaqu. Akhlaqu kuma da ba mamaki kafin ka shiga aikin kana yawan fishi. Duk wanda ya maka magana, nan da nan ka yi fishi, nan da nan ka furta wata magana. In ka shiga aiki, ka keɓanci kanka, ka zauna, ka fuskanci Allah, to sai Allah ya cire wannan fishin, ya cire wannan ko tsoro, sai ya cire maka, ko jin wani abu da duk ko menene abu yake damunka a cikin halayenka na zuciya na ɗan adamtaka, to duk sai Allah ya cire, sai ka dawo halayenka irin halayen da ake buƙata. Duk abin da aka yi maka za ka iya haƙuri, saboda me? Tunaninka a lokacin yaya manzo Allah sallama yake, ya halayensa suke, wannan kwaikwayon halayensa kake ta ƙoƙari. To a cikin kwaikwayon halayen manzo Allah sallama zaka koyi haƙuri, zaka koyi jarumta, zaka koyi rashin tsoro, zaka koyi kyauta. Inda kai marowaci ne, sai ka dawo mai kyauta, saboda da abin da kake rowa gani kake in ka ba da shi zai ƙare. Yanzu kuma gani kake ya to abin da zaka bayar, duk abin da ka samu, daga ina ka samu? Inda ka samu ai baya karewa. Don ka baya sai menene wani zai zo. To shikenan, kaga halaye sun canza. Wal maqamati, nan ne zaka dinga ganin maqamomi, ma'ana matsayi na mutane, waliyan Allah, waliyi kaza ya taka matsayi kaza, ya zo nan, daga nan kuma sai ya wuce yayi matsayi kaza. Kamar yadda wannan Ibn Arabi Hatim yake cewa, ya ce shi da bai yadda ba ana cewa akwai matsayi ala qalbi wane, ala qalbi wane, da mala'iku da annabawa. Sai ce har ma ya ga an yi ce akwai matsayi ala qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai yake inkari shi, ya za a yi kuma mutum ya samu matsayi akan zuciyar manzo Allah? Yace sai da ya tsinkayi kansa akan wannan matsayin, ya gane cewa sai ana hawa. To irin wannan makamatu. Wal futuhati, anan ne za a yi maka fatahi na, ba fatahi na abin nan na fatahi na samun wani abu ba, a fatahi ne tsakaninka da Allah. Yawa samun wani matsayi, fathul akbar, fathul asgar, fathu gashi nan dai, ka samu wani hali, wani matsayi wanda da in ka samu wannan matsayin, da za a ce maka ka dawo ka koma halinka na farko, to za ka yi ta ta'awizi, kana ta roƙon Allah, Allah ya kiyaye ka kar ka dawo wannan hali. Saboda inda kake yanzu, wannan halin da ka samu, wannan fatahin da kake samu wajen Allah, da abubuwa da suke shigo maka, ba ka son su yanke. Shi yasa wanda ya saba yin halwa baya son zama cikin mutane. Za ka samu mafi yawa mutanen da suka saba halwa, idan dai mutum ya saba yin halwa kullum, yawanci yana shiga halwa yana fita, yana shiga halwa, to za ka samu baya son ya zauna da mutane, saboda maganar tasu wata iri yake jinta. In ka shiga halwa ka gama, ran da ka gama halwa in ka fita, in wani yayi magana zaka ji kamar zaka yi amai. Maganar ma gaba ɗaya zaka ji ta ba daɗi. Da kyar zaka sake dawowa a hankali in ka fita daga aikin, a hankali ne zaka dawo har ka fara sabawa da mutane, har ka fara zama da su. Ba ka zo ma wani ya zo kusa da kai ma, balle ya kawo maka ko maganan mai ake yi, ba ka so. Balle kuma a ce wani zai kawo maganar duniya ko zai kawo maganar buƙata. To wannan abin da mutum zai tsana kenan. To shine mutum ya samu futuhatu. Wal mawahibi, anan zaka san kyaututtukan da Allah yake wa bayinsa. Zaka ga kyauta da Allah yake wa bayi, wanda sai ka ga ai bawawa ne da ya kai waje kaza ga irin kyautar da ya samu, bawawa ne ga irin kyautar da ya samu. Kuma kyaututtukan wasu kyaututtuka ne wanda tsakaninka da Allah ne, ba za ka so ma wani ya san su ba, balle ashe zai musharaka da kai a ciki. Wal qurbil haqiqi, anan ne zaka samu kusanci na gaske tsakaninka da Allah. Nan ne Allah zai kusanta ka, zai ce maka, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki, dawo dawo dai, ƙara matsowa, ƙara tahowa dai, radiyatan, ai na ga kin yadda ne, mardiyatan, ni kuma na yadda da ke. To shine fadkhuli fi ibadi, shiga cikin bayina wanda suka sanni, suka keɓanta kansu sai ni. To shi yasa zaka ji wani waliyi yayi shekara guda yana halwa. Saboda me? Saboda abin da yake samu baya yana ɗebe masa kewa, ba sai ya shiga mutane ba. Abin shi da sauransu da waye-waye, duk wannan ya riga ya wuce su, ba zai wannan tunanin ba. A'a, a lokacin abin da yake kallo da hasken da yake samu Da yadda yake ɗosanowa daga halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda yake karɓowa daga halarar Allah, ya wadatar da shi, ba sai ya je wajen wani ba. In wata matsala ce, ba sai ya tambayi wani ba. Qurbil haqiqi wa bihi idraku sa'adati dunya wal akhirati. Da wannan ne ake riskan arzikin duniya da lahira. Idan mutum ya samu wannan, to ya samu arzikin duniya da arzikin lahira. A lokacin baya tunanin wai bai samu kaza ba ko ya rasa kaza ba, abin da ya rasa komai ya same shi ne. Waliyan suke cewa man wajada Allah wajada kullu shay'in. Wanda ya samu Allah ya gama samu. Wani tunani kuma zai yi, me zai nema? Ai abin da ake nema ya riga ya gama. Wa man faqadahu lam yasil ila sa'adati akhirati. Wanda ya sa wannan, to fashi bai sadu zuwa ga arzikin da ake buƙata a lahira ba. Sai a lahira dai sai dai ya samu matsayi na kasancewa ya yi ta mu'amala da halitta kamar yadda yake yi da ita a duniya. Wani ya je lahiran ma da halitta yake mu'amala. Zama cikin aljanna, samun mata, samun abinci, duk ba mu'amala da halitta ba ne? Ina kusanci da Allah kuma? To wani kuma a lahiran ma ba ruwansa, ba wajen nan ne a gabansa ba. A ko da yaushe yana fadar Allah, shine muradinsa kawai. To shine, to wannan shine wannan ma'rifatu ghayatil qasd kenan. Wannan shine ƙarshen abin da ake nema ga aiki, kowane irin aiki. In za ka yi aiki, in na halwa ne, to halwarka ta kai ka ga wannan. Ya zama misali kana aiki har ka zama kana saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a fili, kuna hira, kuna magana da shi, ba wai a bacci ba, ba wai a yadda wani zai ce na yi mafarki da annabi ba. A ka wuce wannan. Za ka zauna da shi ne, zai gaya maka ne, zai faɗa maka, kai kuma za ka ba da amsa. Zai tambaye ka, ka amsa masa, kai za ka tambaye shi ya amsa maka. Za ku yi hira sosai yadda kake hira da mutane, haka za ka yi hira da manzo Allah sallama. Gashi nan a fili, ba wai a bacci ba, ba a tunani ba, da gaske ne. Zai zo maka da gaske ne, kuma za ku yi hirar. Ko duk abin da kake nema za ka tambaye shi kuma zai gaya maka. To wannan shine. Wa amma ma'rifatu kayfiyati sa'i ilaihi, sani yanda mutum zai tafi zuwa ga wannan aikin shine fahiya mutabatu rasuli sallallahu alaihi wa sallama, biyayyar manzo Allah sallama. Mutum ya bi annabi kai sau da kafa, duk abin da ya san manzo Allah sallama ya rayu a kai, shi ma yayi ƙoƙari ya zama yana kai. Zaka samu akwai nafilfili, akwai ayyuka, akwai ibadu iri-iri, akwai halaye irin na manzo Allah din sallallahu alaihi wasallama. To wannan bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi sa'iri qaulihi, duk abin da annabi ya faɗa, yadda kake ɗaukan in kai aikin har ka samu wannan hasken, in aka ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, to in kana sama sai ka sauka, saboda gani kake yanzu ne annabin yake faɗa, ba wai ana ba da labarin abin da annabi ya faɗa a baya ba ne. Duk hadisin da za a karanta maka, shi yasa Imam Malik lokacin da yake Madina, idan mutum ya ce ya zo zai karɓi, idan wani ya zo wajensa zai aika tambaye shi, ya zo neman fatawa ne, ko ya zo karɓan ilimi ne, ko ya zo karɓan hadisi. Idan fatawa ya zo, mana tambaya ya kawo shi, Imam Malik zai fita kawai sai ya bashi amsa. Idan kuma ilimi yake so, shi ma kowane iri ne, Imam Malik zai fito sai ya bashi, sai ya karantar da shi. Amma idan kashe hadisi kake so, ko a lokaci ya fita daga wanka sai shi wannan wankansa ne, yanzu ko zai wankan hadisin manzo Allah, sai ya koma wankan, sai ya je ya yi wanka, sai in ya gama sai ya yi alwala, in ya yi alwala sai ya fesa turare, sai ya sa kaya mai kyau, sai ya yi rawani, sai ya fito. In ya fito, kai da ka zo karatun sai ya fi ka ladabi akan ba shi ne ba zai baka karatun, amma sai ya fi ka zaman ladabi, saboda shi ladabin da yake yana wa mai hadisin ladabi ne. Kai ko ba mamaki kana wa malamin ka ladabi ne, kaga ladabin daban-daban ne. To zai ladabtu, zai zauna a ladabce, sai ya ce maka, to hadisi kake so? Eh. Na wani ɓangare kake buƙata? Ya ina buƙatar hadisin ɓangare kaza da kaza. Shikenan. To sai ya dinga gaya maka, to ni ma hadisin wajen wane na karɓa, shi kuma ya karɓa wajen wane, wane kuma ya karɓa wajen sahabi wane, shi kuma sahabin ya karɓa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga yanda sai ya gaya maka salsalan waɗanda suka bashi hadisin, sannan kuma sai ya fara maka maganar hadisin da matanin hadisin, ya ce to ni dai wanda ya bani dai ga matanin da ya faɗa, Duk da ma wani kuma ya ce shi kuma yadda ya ji lafazin maganar manzo Allah din sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya faɗa da lafazi kaza ya furta. To wannan shine mutum ya bibi manzo Allah sallama a cikin dukkan maganganunsa. Duk maganar da ka ji in ta annabi ce, ba za ka daidaita ta da maganar wani ba. Wa fi'lihi, aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ji shi, to za ka ji babu wani aikin da ya kamata ma mutum ya bi irinsa. Ya annabi sallama yake zama, ya yake magana, ya yake rayuwa, ya yake cin abinci, ya yake shan ruwa, ya yake zama da mutane, ya yake hira da mutane, wani irin wasa da dariya yake wa mutane, menene zai faranta wa annabi sallama rai, menene kuma aka yi shi za a ga ransa ya sosu. To irin wa'annan duka sai mutum ya san su, in ya san su sai ya bibiye su, sai ya zama halinsa bin manzala sallama da ayyukansa da maganganunsa duka. Wa halihi, kuma mutum zai kiya ya bi manzala sallama a cikin halin annabi yanda yake. Manzala sallallahu alaihi wasallama shi ba mutum ne wanda ya damu ya zauna ya yi tashin abinci ko ya yi tashan ruwa, ya yi ta wasu hira. A zai zauna da mutane ma suna zaune, in ba su suka yi magana ba zai ba, sai wani ya fara magana sannan shi zai ɗora. Idan tambaya aka yi masa kuma yana ba da amsa, an gama, ba zai sake cewa komai ba, sai ya shiru. To haka halin Shehu Ibrahim yake. Shi ma in ka je gabansa, in ka zauna, ba ya cewa komai. In za ku wuni kuna zaune, sai ku ga yana karance karancinsa ko yana riƙe da sharbinsa, saboda halaye manzo Allah sallama yake kwaikwaya. To maganar me zai yi? A in wani ya kawo magana sai ya ba da amsa. Idan ya wani ya tambaya, ba da amsa. Idan wani ya faɗi wani abu, shi kuma in ya kamata ya shiga, ya shiga. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana zaune da sahabbai, sai wani sahabi ya kawo magana mai ban dariya, annabi zai murmushi. Kaga wa huwa in dahiku dahik. Idan abin da ya kai su suka yi dariya, shi ma murmushi zai yi. Kaga shi ma ya taya su dariyar kenan. Yawa, to irin waɗannan halayen mutum ya san su, sai ya ɗabi'antu da su. Wa khuluqihi, da kuma halayensa na hali ne wanda yake tsakaninsa da Allah. Khuluqu kuma halayen da suke tsakaninsa da halitta, yanda yake girmama halitta, yana ko yana tafiya babu girman kai. Ko waye, ko yaro ƙarami ne ya ce masa ya Rasulallahi, kawai tsayawa zai shak, sai ya waiwaya ya kalli yaron. In yaron ya ce ina son kaza, sai ce tsaya ina zuwa. Annabin ne zai tsaye da yaron, sai ya taho ya zo ya samu yaron. Me kake buƙata? Me kake so? Me za a yi maka? To haka sai manzo Allah sallama ya gama hira da shi, mutane suna jira, sannan ya juya ya je wajen mutane ya ce mu tafi. Saboda me? Saboda kar ya wahal da yaron. Kar yaron ya ga shi din abin tsoro ne, gobe bai kusance shi ba. Saboda ba mamaki idan yaro yayi magana, sai wani ko cikin mutane ya tsawatar masa, wani ne zaka yi magana haka, gobe ba zai magana ba, saboda yana tsoro an ce masa wannan babba ne, ba a masa magana. To a annabi sallallahu alaihi wasallama shi wajen shi ne zai taho wajen yaron, me kake buƙata? Me aka yi maka? Me kake so? An bata maka rai a gida ne? A'a, wani abu ka ne ma baka samu ba ne? To duk sai ya biya wa yaron buƙata, ko yaro ko mace ko tsohuwa. Wata tsohuwa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da ita tana dawowa, ta je ta yo ishe, tana dawowa, annabi ya ce kawo in karɓa miki. Ya karɓi ishe ya ɗora a kansa. Shikenan sai ya wuce, ki dinga nuna min inda hanyar gidan naki. Suna tafiya suna hira, sai ce kai, amma kai ni ba taɓa ganin mai hali mai kyau irin naka ba. Kai mutumin nan, shi ita ba ta san shi ba ma. Kai halin ka yayi kyau. Tana ta yabonsa har suka isa. To da zai juya sai ta ce to amma bari yaro, bari in maka nasiha. Sai ce to bismillah. Sai ce to nasiha da zan maka, akwai wani mutum da ya fito a garin nan ya ce wa shi annabi ne, kar ka yadda ka bi shi. Sai ya ce mata to in ni ne kuma shi ne shi din fa? Sai ta ce in kai ne na bi ka. Da haka ta musulunta. An mata kyakkyawan hali, har ma ta ga in dai kai ne yadda kake da wannan halin, kai ne annabin, wallahi na bi ka. Kuma da haka rabi shi. To haka To irin wa'annan mutum su ne zai ta kwaikwaya. Kar ka zama mai girman kai, a zo wajenka kafi ƙarfin a ganka, a'a, kafi ƙarfin ka yi magana da mutane, a'a, ka zaɓen mutanen kake yi, waye ne ya zo? A duk wannan ba shi ba ne, ba daidai ba ne. Na'am, bi iqamati huquqillahi ta'ala, mutum ya tsaye da haƙoƙin Allah kuma fi sirrin aw alaniyatin. Duk haƙƙin Allah, abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amala da abin da ya shafi zamantakewa, duk ya zama duk wani haƙƙi na Allah kana cika shi. Kar ya zama a same ka a waje mai walwala ne, mai faram-faram ne, mai dariya ne, in ka shiga gidanka kuma sai tsawa, sai tsumewa, sai faɗa da matanka. Ba halin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya zai samu matansa suna aiki, zama yake yi, kujera yake nema ya zo ya zauna irin kujerarsu, suna hira da shi, ana dariya, har wani abun ma ya ce, "To kawai kama miki ne?" Har aiki yake taya su. Saboda mai duka? Saboda ya nuna musu shi da cikin gidan da wajen duk ɗaya ne. To haka ake so mutum ya zama. Kar ka zama a waje ga kanan kana ana aji ka, kana ta hira da mutane, kana dariya, in ka shiga gidanka kuma ka shiga tsume, da an ganka shikenan ka ɓata fiska, ba a shiri da kai. To wannan ba daidai ba ne. To shine fi sirrin, a ɓoye ya zama duk haƙƙin Allah kana cikawa, aw alaniyatin, ko a bayyane cikin jama'a kana cika haƙƙin Allah. Mukhlisan lillahi ta'ala, kuma ka tsarkakewa Allah duk abin da kake yi, ka yi shi don Allah. Kar ka taɓa yin aiki, bari na yi aikin nan saboda aikin nan ya kusanta ni, ko ya bani kaza, ko ya bani matsayi kaza, ko in zama kaza, ko in zama waliyi, ko in kai matsayi kaza. A'a, ba shi ba ne. Ka zama bawan Allah shine babban matsayi. Shi yasa Allah kullum yake ambaton annabinsa da wannan sunan. Ya fi kowane suna wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi son sa akan kowanne, a ce masa bawan Allah. Shi yasa Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Komai zaka samu Allah yana ce masa bawa, bawa, bawa. To wannan matsayi na bawa din, to shine babban matsayi, in ka same shi an gama. Shi yasa in Allah ya baka matsayi har ka kai matsayin qurbaniyatul uzma, zaka zama sunanka Abdullahi. Bawan Allah ne. In kuma kai bawan Allah ne, sai kai mai bautawa bayin Allah ne. Saboda haka dole ka zaka hidimta wa bayin Allah, ba za ka ce bayin su zama bayin ka ba. Ai kai ne bawan Allah. Tunda kai bawan Allah ne, sauran halitta kuma gaba ɗaya kamar da su, tunda na Allah ne su din, ba Allah ne ya yi su ba, kuma Allah yana son su, to su ma sun zama jagororinka. Kai kai ne bawan ƙarshe, su kuma waɗannan bayi su ne sama da kai. Allah da ya halicce su kuma yana sama da su. To wannan shine min jami'i mukhlisan lillahi ta'ala min jami'i shawa'ibi ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyyati. Ka dukkan wasu abubuwa da za su cuɗanya da mutum, mutum ya rabu da su, na duniya ne, bukatun duniya, kada mutum ya shiga wai halwa mutum zai shiga kawai, zai shiga saboda ya nemi jalabi, a shi zai nemi kuɗi. In ka samu kuɗin, me za ka yi da su? In ka tara kuɗin sai ka yi me? Za su rage maka shekarunka ne, ko za su ƙara maka tsawon rai, ko za su hana ka mutuwa? Ba za su hana ba. Ko kuma bari in je in nemi dafa'i, kada wani abu ya same ni. A in dai kana tsoron wani abu ya same ka, zai same ka. Ai in ka zama na Allah, sai dai wani abun ya ji tsoronka. Ai ka san kai ba abin da ya same ka sai abin da Allah ya turo maka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da ya same mu sai abin da Allah ya rubuta. Tunda ka san kuma abin da Allah ya rubuta kuma ba zai tsallake ka ba. To shi yasa kamar da Shehu ya faɗa cikin littafinsa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah da kansa ma shi yana tsare shi, wallahu ya'simuka minan nasi. To amma kuma kafin yayi wafati sai ya zama Bayahudiya mace ta sa guba a cikin abinci, ya shi abincin. Wannan abincin a lokacin bai masa komai ba, ma kafin yayi wafati wannan abin ya dawo shine ya cutar da shi har ya zama ajalinsa. To Allah bai kiyaye shi ba? Ya kiyaye shi. Sai na Abubakar ya nemi tsari, amma kuma mashiji ne ya sare shi, shine dalilin mutuwarsa. Sai na Umar ya nemi tsari, yana sallah aka zo aka caka masa mashi a baya, shine ajalinsa. Sai na Usmanu ya nemi tsari, aka kama shi aka ɗaure shi a cikin dabinai cikin azumi a Madina bayan gari, aka zo aka tsire shi aka kashe shi.
To Allah bai kiyaye shi ba? Sai na Aliyu ya nemi tsari, shi ma a Kufa aka je aka wani wasu ka zo da aka zo da makami, aka zo aka caka masa makami. Da haka shi wanda ma ya kashe shi har sunansa Abdurrahman ma, wanda ya kashe sai na Aliyu, Abdurrahman ibn Muljimin, shi ya kashe shi. Da ya zo wa shi yana cewa shi musulmi ne, saboda haka wa yanzu ya yi jihadi, ya kashe sai na Ali. Wai jihadi ya yi, sai na Aliyu fa ya kashe, amma yana cewa ya yi jihadi. Har ma lokacin sai na Aliyu yana cikin gigita, yana cikin ƙoƙarin mutuwa, wa shi mutumin yana tsaye yana ce masa wai wa duk Allah maza za masa da hukunci, shi ma ya samu ya tafi, ya je ya tafi aljannarsa. Shi din ne zai je aljanna, ya kashe sai na Aliyu. To ka gani, to irin wayannan abubuwa ba yau suka fara ba, ana yi. Idan ka ga kai musulmi ne, mumini, mutumin kirki, sai aka zo aka kama ka, aka ji ana azabtar da kai, ba wani abu ba ne, a Allah ne yake son ɗayan biyu ne ko uku. Ko Allah yana so ya yafe maka duk abin da yake tsakaninka da shi, ko kuma Allah yana son ya kusanta ka da shi, ko kuma Allah yana son ya ƙara maka wani matsayi. To waɗannan abubuwa ne suke sa sai Allah ya jarrabi bawa. Wani waliyi ma, Abu Madina Algausu, wanda shi in baka shi Algausu ba, ba a gane shi. Amma wannan gausiyar a cikin minti 3 ya same ta. Ko bai samu wannan gausiyar ba, shi a lokacin masarautarsu tana Iraki, shi kuma yana Misra. Sarkin ya turo da dawakai a zuwa kai shi, amma ba wai a ɗaura shi akan doki ba, a ɗaure shi. Idan aka ɗaure shi, sai a ɗaura wa ƙafar doki, doki ya ta sukuwa da shi, shi yana buga ƙasa ko me ya samu ma. Da haka aka ɗauke shi a garinsa, ana jansa a dokin har tafiya ta yi tafiya, su wanda suke kan dawakan suka gaji, shi kan ba a ta tasa. Shi kuma ko ina ya kukkurje, saboda ya bugi dutse, ya bugi kututture, ya bugi bishiya, duk a wannan tafiyar. Sai zazzaɓi ya kama shi, sai su ɗin sun gaji za su huta, sai suka zo suka tsaya a ƙarƙashin wata bishiya za su huta. Sai shi su taimake shi su ba shi ruwa ya sha mana. Sai suka kawo masa ruwan ya sha, yana shan ruwa ya mutu. To da suka zo suka gaya wa sarki cewa gashi gashi abin da ya faru, sai sarki ya ce to su ma sai a hukunta su, don me za su ba shi ruwa, don me za su tsaya su huta, tun da shi ya turo, kawai a ja shi hakan har a kawo shi. To ka gani, to a wannan cikin wannan yanayin lokacin da ake jansan zuwa inda ya mutu, anan ya samu wannan gausiyar, aka ba shi wannan matsayin. To ka gani, duk ka samu wani abu, wata matsala ta same ka, kar ka ɗauka wani ne, ba wanda ya sai maka. Ana so a jarraba ka ne, a ga yaya kake, ya tsakaninka da Allah, da gaske ne da kashe kana son Allah, to Allah shine zai jarraba ka. To saboda haka shi yasa kullum duk abubuwan da suka faru zamanin shehu da mutanen shehu, duk inda matsala ta samu, shehu sai ya tura musu. Maimako ana ta tunanin shehu zai turo da ayyuka ai ta ja wanda zai halaka maƙiya ɗin, sai Allah ya turo ya ce waliyukum awliya Allah ismakaru makaran kufitum bi zikrillahi fasdabiru. Ya ku masoya Allah, duk lokacin da suka haɗa muku makirci, ku kuma ku isu da zikirin Allah, ku yi haƙuri. La tarribu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum suburu. Idan aka dake ku, kar ku yi duka. Idan aka zage ku, kar ku rama zagi. A'a, ku masu haƙuri ne ai. In an zage ku ma ku yi haƙuri, in an dake ku ma ku yi haƙuri. Ba abin da ba a yi ba a duniyar na a lokacin, amma duk shehu haƙuri yake ba wa mutane. A cikin sabon shehu, wani mutumin Shadi ana ce masa Abba Sulum. Shi yana cikin gidansa, an gama wazifa, ya shiga ya ɗauko, kafin a kawo masa abincin dare sai a kawo masa dabino. Yana cin dabinon kawai sai aka zo da mota sojoji za a tafi da shi. Shikenan, ba sallama, kawai sojoji suna sauka kawai suka shiga gidan. Kafin su shiga gidan, sai shi kuma yana kwaɗayin dabinon, sai ya damƙi dabinon da hannu, wannan hannunsa ya sa wannan aljihunsa, ya damƙa da wannan hannu ya sa wannan aljihu. A sai dabino nan guda 20 ya sa, nan 21 ya sa. Da aka ɗauke shi aka je aka kai shi prison, da aka rufe shi, sai wanda suka kama shi, wanda suka sa aka kama shi, suka ce a bacci, kar a bashi komai sai ruwa, kullum a bashi kofi ɗaya ya sha har ran da ya mutu.
Shikenan sai ya kasance dibinon nan yana aljihunsa. In gari ya waye sai ya ɗauki dibino ɗaya ya ci, in an kawo ruwan sai ya sha. Gobe kuma a kawo wani dibino ya sai ya ɗauki wani dibino ya ci. Ba a kawo masa abinci kan kwata-kwata, amma za a kawo ruwa. Sai da ran da ya kwana ta 41 dibinonsa ya ƙara, na aka ce a fidda shi. Ya ce a to ya gane, ya gane, ya gane abin da ya sa. Shikenan. To kaga da wani ne da ayyuka zai ta fitarwa, tabbar ya da waye waye alamtara, gwamnatin ma ta rushe. Ina ruwanka da ita? Wanda ya kafa ta shi ya san abin da take can, su ruwansu. Kai kuma ya san inda ya ajiye ka. Kai ka zama nasa, kar ka zama na bayi. Yauwa, kar ka zama a'a kullum tunaninka gwamnati ta matsa maka, ta yi maka kaza. Ina ruwanka da ita? Kai ka kafa ta? A wanda ya kafa ka ya kafa ta, shi ya san yadda shi ya ba su damar da suke yi. Ya yi irin su da dama, ya yi Fir'auna, ya yi Namaruzu, ya yi waye waye, duk ya ba su mulki. Shi Allah ba ruwansa. Duniyar ba gidan da Allah yake zaɓen bayansa ya ba su duk abin da suke nema ba ne. A duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya da matsayinta ya kai nauyin fiffiken sauro, da kafiri ba zai sha ruwa a duniya ba. Kaga sai matsayinta bai kai nauyin fiffiken sauro ba a wajen Allah, shi yasa kafirai suke walwala. To saboda haka mutum ya fuskanci Allah kawai, ya rabu da komai, ya huta. Mukhlisan lillahi ta'ala, ka tsarkakewa Allah ibada, min jami'i shawa'ibi, kamar duk abubuwan da za su cuɗanya a duniya na duniya, wal ukhrawiyyati na lahiran ma. Wa yakuna zalika lillahi ta'ala, duk abin da za ka yi, duk aikin da za ka yi a cikin halwa, ka yi shi don Allah, ta'aziman wa ijlalan lillahi, ka yi shi saboda girmama Allah da ganin matsayin Allah a wajenka. Ala bisadin rida, kuma ka tabbata akan shimfiɗa ta yaddan Allah. Kar ka yadda wani abu ya same ka shi Allah mai nai. Lokacin da ya yi ka ya ce zai yi ka ne, balle har kana da wani zaɓi da za ka tambaye shi me yasa aka yi maka kaza? Da ya baka kaza din kan ka tambaye shi ne me yasa ka bani? Yanzu da Allah ya baka lafiya, ka tambaye shi don me ka bani lafiya? Da yake baka abinci da abin sha da sutura da waye da komai kana yana tafiya, ka taba tambayan Allah me yasa, Allah me na maka kake min wannan? Ba kai ba. To saboda haka abin da ya kawo kuma wanda rai ba ta so shi ko sai ka haƙura. Yanda ka bar waccan sai ka bar wannan kuma. Ta Annabi Ayyuba, da yayi rashin lafiya, matarsa ta ce ka roƙi Allah mana ya sauwaƙe maka. Sai ce kai da kunya, Allah nan ya bani lafiya shekara 72, yanzu kuma na shiga rashin lafiya, ban kai shekara 72 bai roƙe shi? In bari mana sai rashin lafiyan mata kai iya shekarun nan ina da lafiya. To wannan shine ala bisa rida, a bisa shimfiɗa ta yaddan Allah, wa taslimi, da sallama wa Allah, ka miƙa wa Allah kanka, wa tafwidi, da miƙa lamarin ka gaba ɗaya zuwa ga Allah, wa ufawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Duk lamarin ka ka miƙa wa Allah, duk yanda Allah ya yi da kai daidai ne a wajenka. Ba wai kana neman kana masa wani challenging ba, ko kana a neman don me akai kaza, duk babu wannan. Wal itimadi alaihi ta'ala fi kulli shay'in, ka dogara da Allah ga komai. Duk abin da kake nema ka sani ba wanda zai baka banda Allah. Duk yanda kake tunanin wane masoyina ne kuma yana da hali, kuma ina ganin wane kam ai ba yanda za a yi duk iya gani cikin hali kaza bai fidda ni ba, in Allah bai ɗauki sa rabonka a cikin nasa ba, sai ka gama hayaniya ka ba zai bayar ba. Ba naka ba ne, naka ake baka. Duk wanda kaga ya ɗauka ya baka, dama naka ne. Ko ka zo ka karɓa ko ya kawo. In naka ne bai isa shi ba sai ya kawo maka. In ko ba naka ba ne, duk yanda ya tara ba naka ba ne, ba za a baka ba. Waɗanda aka tara domin su za a bawa. To wannan shine wal itimadi alaihi ta'ala, dogaro da Allah, fi kulli shay'in, cikin komai. To wannan shine wancan ma'rifatu ghayatil qasdi, da kuma wannan ma'rifatu kayfiyati sa'i ilaihi, yanda zaka samu kai aiki ka fiskanci Allah. Wa amma ma'rifatu kayfiyati zawali hadha hijabi, amma yanda zaka san yanayin yanda zaka gusar da wannan hijabi wanda zai raba ka da Allah har ka samu ka dawo ka zama na Allah, Baka ganin komai, baka tunanin komai, Allah ne a gabanka. To yanda zaka san yanda zaka gusar da wannan hijabin, huwa sayu fi qat'il huzuzi wa shahawati, shine kai aiki a cikin yanke dukkan huzuzun nafsi, ma'ana abin da rai take so. Ranka tana son, ina buƙatar abu kaza, ina so in zama a garin nan ba wanda ya kai ni kuɗi, ko ba wanda ya kai ni kwarjini, ko farin jini, ko karɓuwa wajen mutane. Su ne huzuzun nafsi. Mutum so yake a dinga ganinsa ya ɗaga. To wannan dukka yanke shi. In Allah bai saka za ka zama ba, za ka zama ba. Duk abin da kake nema, in matsayi kake nema, in Allah bai ɗora ka ba, ba wanda ya sai ɗora ka. Shine huzuzu. Wa shahawati, da kuma abin ci, abin sha da sauransu, mata, waye waye, duk abin da ya shafi dai wannan shahawatun nafsi, shi ma ka yanke shi, ya zama baka tunanin in baka ci ba, ba za ka rayu ba, baka tunanin in baka sha ba, ba za ka rayu ba, baka tunanin in baka yi bacci ba za ka huta ba, baka tunanin in baka samu mace buƙata ka ba za ta biya ba. Duk wannan ka kauda irin wayannan duka, duk ka wuce su. Wa tarki ta'zimi nafsiha, mutum ya daina girmama nafsunsa. Ita nafsu, wa nafsu ka ɗifli in tuhmilu shabba ala hubbi rada'i wa in tafdimhu yanfadimi. Ita nafsu duk yanda ka sabar mata haka za ta zauna. In ka sabar mata, in ta nemi abu sai ka bata, to kullum nema za ta yi ta yi. In ta nemi wannan ka bata, za ta sake neman wani, za ta sake neman wani, za ta sake neman wani, ba za ta daina ba. Amma in ka yanke, ka ce to abin da ke neman ba za a baki ba, dole ta za ta haƙura. Da haka tana haƙuri, tana haƙuri, tana, shi yasa take sai ta yi ta yonƙwadewa har ta ƙare. To in ta ƙare kuma shikenan muradi ya biya. Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Shikenan nafsun babu ita. In babu ita kuma ruhi zai rayu. To shine wasayu, fa huwa sayu fi qadri huzur na wasayu fi jalbi masaliha, ko kuma wa tarki sa'i fi jalbi masaliha, da barin aiki a cikin neman abin da zai kyautata wa rai. Mutum ya daina aiki yana ganin wannan aiki wanda zai kyautata wa ransa, ma'ana yanzu yanayin da nake ciki, halin da nake ciki, ashe ‘ya'yana ma sun tashi su ma sun rayu a cikin wannan wahala, to wannan duka daina su. A inda ba ka haifu ba, ba za ka rayu ba. In kuma da ka haife su duk suka mutu fa, ba za ka rayu ba? Ina ruwanka? Kai ka rayu da Allah, su kuma ka ɗora su akan rayuwa ta Allah, ka huta, ka hutar da su. Amma in kashe sai na nema musu, bari duk yanda zan yi sai na tara dukiya saboda ‘ya'yana su gada, sai su gada ba wanda, in babu mai arziki a cikin su, duk tsiyashewa za su yi. Su shinye dukiyar taka ta ƙare wanda ka bar musu, su dawo matsiyata su yi ta shan wahala, wahala da kake musu tsoron su koma faɗawa a cikinta. Wa qat'i daf'i madarriha, da kuma yanke ije abin da zai cutar da rai. Ma'ana mutum ya ce to bari in ta neman fa'idoji saboda kada wani ya zo, duk wanda ya taɓa ni ya faɗi. To ya faɗi ka zama me? Ka zama dodo kenan. To shi kenan, to me ka samu? Ina ruwanka da wani in ya taɓa ka? Ya zo ya taɓa ka mana, in ya taɓa ka me zai yi? Akwai wanda zai zo ya taɓa ka ne in ba Allah ya turo shi ya zo ya taɓa ka ba? To duk abubuwanka, duk sirri-sirrinka, duk abubuwan da zaka haɗa ka zama dodo, kowa yana tsoronka. Wata rana sai abun ya karye, wani yaro ma zai ɗauki dutse ya jefa ya zo ya buge ka. Ai ta tunani, ta yanzu wane dai yaro nan gashi ya buge shi da dutse, amma ko yaron bai faɗi ba. To dama an ce masa dole wanda ya taɓa shi sai ya faɗi ya mutu? Wannan shirme ne. Bizuhdi fiha, ai gudun duniya, fiha a cikin duniyar, ko kuma fiha fi nafsi kenan. Mutum yayi gudun duniya a cikin nafsunsa, bil kulliyati, gaba ɗayan duniyar, duk abin da ke cikin ta ka daina kallon sa. In ka daina tunanin ma abu kaza in na same shi zai amfane ni, abu kaza in ban same shi ba zan wahala, zan cutu. Duk wannan ka kau da shi. In kana da Allah ka samu komai. Wanda ya rasa Allah ne ya rasa komai. Lakin bi lutfin wa rifqin, amma duka ana yin su a hankali ne. Ba zai yi a rana ɗaya duk waɗannan abubuwan da aka faɗa ka ce ka kau da su, ba zai yi ba. A hankali ne. Kana jan aikinka yana kusanta ka da Allah, waɗannan miyagun halaye Suna ta tafiya ga barinka, wa'yancan halayen da ake buƙata suna matsoka a hankali a hankali. Wata rana sai ka tsinci kanka duk abin da da ba za ka iya ba sai ka kana iyawa. Duk abin da da ba za ka iya haƙura a kansa ba sai ka kana haƙuri. Abin da da ba za ka iya bayarwa ba sai ka kana ba da shi. Duk dai komai dai kowanne ne ana yin sa ne bilutfin wa rifqin. Wa amma ma'rifatu usulil hijabi, sanin asalin menene hijabin da yake raba bawa da Allah ne, har bawa yake ta shan wahala, ya dawo ya zama bawan duniya ba bawan Allah ba. Huwa kasratul akli, shine yawan ci. Mutum zai ci ya cika cikinsa, wa shurbi, da sha, ya kawo abin sha ya ɗora, ya cika ciki da abin shi, sannan ya kawo abin sha ya ɗora. To wannan aikin me zai yi? Ba abin da zai iya yi. Wa mulaqatil khalqi, in ya gama kuma majalisa zai fita wajen mutane, a zauna ai ta hira, ai ta kawo gulman mutane, abin da yake jin daɗi kenan. To wannan shine, kaga wannan shine babban hijabi da zai raba mutum da Allah. Ba ji da lokacin da zai zauna ya fuskanci Allah. Da ya samu ko da awa 1 ne a cikin awa 24 nan, ya samu ƴar awa 1 dai ya zauna, ko ba abin da zai yi dai ya yi istighfari: Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Kafin awa ɗayan nan ai zaka samu Allah ya karɓe ka, kuma zai karɓi shi. Dama ya ce duk wanda ya tuba masa zai yana karɓa, kuma yana son masu tuba, inna la yuhibbu tawwabina. To kaga ka zama cikin masu tuba. Amma mutum da rana har rana ta faɗi yana ta fagamniya, a shiga nan, a fita nan, a faɗa nan, a tashi nan, a faɗi nan. In dare yayi kuma ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa ya ƙoshi, bayan wannan ma bai isa ba, ya fita hira. Zai je zauna da abokai, ai ta hira har 12. 12n nan tana yi bacci ya kama shi, yana dawowa faɗuwa zai yi, zai kwanta ya ta bacci. Shikenan, da kyar zai samu sallah asuba in yayi sa'a. In bai sa'a ba kuma asuban ma sai an yi sallah an sallame, ko kuma rana ta fito zai tashi ya shi, ah, har rana ta fito, maza yayi yadda zai yi ya rama wannan sallar. Yana rama ta kuma yana idar da sallar nan, shikenan ya tafi wasu kuma sabgogi na duniya. Yaushe zai samu kusanci da Allah? Aga zai wahala. Shine yawan ci, yawan sha, yawan gamuwa da halitta. Wa kasratul kalami, da yawan surutu. Mutum ya zauna kawai yayi ta jin surutu, yayi ta magana, yayi ta magana, ko ana ta magana yana ta ji, me zai da ita? Wa kasratul manami, da yawan bacci, duk hijabai ne. Wa dawamul ghaflati an zikrillahi ta'ala, da yana dawwame kullum babu maganan ambaton Allah. Shi ba shi da aikin da ya ɗaukar wa kansa wanda yake yi wannan kana kusanci da Allah ne. A kawai shi kusanci sa da Allah lokacin da yake sallah. Shi yasa irin sa in ya zo yin sallan ma har ya ƙara sallar a cikin tunani tunani yake. Sallar ba za ta dawo ba, ba zai zama ya fuskanci Allah ba. A abubuwan da da yake ciki su ne za su ta dawo masa. Ta wani da aka ba da kisarsa, wai sallah aka yi, shi kuma yana irin masu yawace yawacen nan, yana kasuwanci, yana abubuwa. To sai aka zo aka yi sallah. Da aka yi sallah raka'a biyu sai aka sallame. Sai ana cewa sallar nan bata cika ba. Sai ce gaskiya shi ma ya san bata cika ba. Aka ce masa, me yasa? Kai ya aka yi ka gane bata cika ba? Ya ce wallahi shi baya samun lokaci ya zauna ya lissafa abubuwan da ya samu a cikin harakarsa, kuɗin da ya samu da lissafin da zai yi, ma'ana abu kaza faɗuwa ne, kaza riba ne da sauransu. Baya samu yayi wannan lissafin sai an shiga sallah. To yau ya fara lissafin kenan bai gama ba aka sallame, ya san sallah bata kare ba. To kaga ya ajiye sallah a matsayin lokacin da zai samu faraga, ya samu lokaci ya yi lissafinsa. To yaushe sallar nan? Kaga shi ba ruwansa ma da ita. Kawai in ya ga an sunkuya ya sunkuya, in an daga ya daga, ba ita ce a ransa ba. To irin wannan, to mutum kare yadda ya zama gafalalle ko da yaushe mutum ya rafkana ba ambaton Allah. Mutum ya samu abin da zai riƙe ko yaya ne, wanda zai dinga kusanta bawa da Allah. An zikrillahi ta'ala. Wa amma sa'i wal jiddu fi qat'i tilka al usuli, yanda ake aiki ake ƙoƙari a yanke waɗannan hijaban, asalin hijaban, wa huwa al-ju'u. Shi yasa idan mutum zai halwa, abin da ake fara cewa sace zaka yi azumi, ko kwana nawa ne zaka yi azumi. To kaga wannan yin azumin Ko ba komai, da ka saba za ka shi da safe, za ka shi da rana, da daddare za ka shi, to an rage. Yanzu da ka yi sahur, ba za ka sake shi wani abu ba sai ka yi buɗe baki. In ka yi buɗe baki, ba za ka sake shi wani abu ba sai sahur. To kaga an yanke, an rage maka, yanzu dole za ka haɗu da yunwa. Ma'ana za ka yi ta jin yunwa ko ba halin shi. To wannan yunwar tana taimakawa ɗan adam wajen cire masa huzuzun nafsi, abin da rai take buƙata. Wannan yunwar da ake gani ta azumin nan, in ana shi yasa cikin azumi kaka ganin kowa yana ibada ai. Saboda rashin shi, in ana shi ai hijabin zai zo ya hana mutum. To rashin shin nan sai kaga kowa ya dawo sallah, kowa ya dawo ibada. Saboda me? Saboda yunwa tana taimakawa, tana horar da ɗan adam ga barin komawa ga nafsunsa. Shine huwal ju'u wal arashu, shine haka kuma kishirwa. Mutum ya rage abin da zai shi, ya rage abin da zai sha, birrifqi, amma a hankali ake yi. Za a ce maka to abin da kake sha, kake shi, ka rage shi kashi 1 bisa 3, har ka dawo in aiki ya ɗan tafi, in kana da jagora a cikin halwar, sai ya ce maka to daga yau kawai ka raba ma abin da kake shi, ka ci rabi, ka bar rabi. Abin da kake sha, ka sha rabi, ka bar rabi. Har a dawo in baka gama halwar da wuri ba, a ce maka kai, abin da kake shin ka kasa shi kashi uku, kashi kashi ɗaya, ka bar sauran kashi biyu. Abin sha ma haka. To kana ganin sai ka da kanka ka dinga fahimta, ha, to yanzu ko bana bacci ma, kuma ina da ƙwarin jiki. Da gani kake in baka ci ka ƙoshi ba, ba za ka samu ƙarfi ba. To yanzu ka fi ƙarfi, yanzu ne za ka ji ƙarfi, gaɓoɓinka sun yi lafiya. Duk wannan cushe-cushe, yawanci wasu abubuwa yawanci ne. In dai aka rage shin, to wata cuta ma ba za ta shige ka ba, sai ka ji lafiya. Wadawamul inqida'i an mulaqatil khalqi. Sannan sai a ce maka to banda haɗuwa da mutane kwata kwata. In kana halwa gaba ɗaya ma za a yanke ashe to misali kwana 7 za ka yi, to a kwana 7 din ba za ka ga kowa ba, ba wanda zai zo wajenka. Kawai duk wanda zai kawo maka abincinka shi ma ba zai ganka ba. In ya zo ya ƙwanƙwasa ya ajiye ya tafi. Kai kuma in ka ji an ƙwanƙwasa an ajiye, ka san an kawo maka ne, sai ka buɗe sai ka ɗauka. To da haka ake halwa har ka gama halwa, ba za ka ga kowa ba. Duk abin da zai shagaltar da kai an karɓe, ko kuma kai ɗin ka ajiye. Misali idan za ka yi aiki, kana da ɗakinka, za ka yi halwa, ba za ka shiga da waya ba, ba sai ka shiga da ita ba, sannan wani zai kira ka, ko za ka yi tunanin za ka kira wani, to gaba ɗaya wayar ba ta wajenka. Shikenan, tunda babu ita, ai shagaltuwa da ita kan babu shi. Za ka shagala da aikinka, sai ka yi ta aikinka kawai. Wadawamu sumti, da kuma dawwamar da shiru kawai shi. In ka zo kana cikin mutane ma, za ka ga suna ta surutu, wannan yana magana sa, wancan yana magana sa, kai kana shiru saboda akwai aikin da kake yi. Wannan aikin da ka riƙe kana yin sa a cikin zuciyarka. Mutlaƙan shi kam, mutum ya shiru kawai. Ma in nadimtu ala sukuti marratan, wala qad nadimtu ala kalami mirara. Haka Sayyidina Aliyu ya ce, ni ban taɓa nadama akan na yi shiru ba, amma na yi nadama akan magana da yawa. Saboda idan za ka yi magana sai ka auna ta awo biyar sannan ka faɗe ta, ka furta ta. Usika fi nazmil kalami bi khamsatin in kunta lil musi shafiqi mudi'a, la taghfalan sababal kalami wa waqtahu wal kaifa wal kam wal makana jami'a. Idan za ka yi magana abu biyar ake buƙata, sai duk wannan sai ka auna sannan ka furta kalmar. Yace kar ka rafkana an sababil kalami, me zai sa ka yi magana, dalilin maganar, sai ka tuno dalilin me zai sa na yi magana. Wa waqtahu, wani lokaci ne yanzu da ya kamata, wace irin magana zan yi a wannan lokacin, me ya kamata a yi, in ce, in faɗa. Misali, yanayi ne daban-daban. Wani lokacin in ka furta wata magana, kama ka za a yi. Lokacin siyasa ne, 'yan siyasa suna ta hargowarsu, ka zo kana ta sakin baki a kansu, wani sai ya kama ka. Ka gani? Ka ga baka lura da lokaci ba. Da ka lura da lokaci, lokaci da suke wannan hargagin da hayaniyar, ba ruwan kai, shiru, ka bar magana su, ka yi wata magana da za ta amfane ka. Wal kaifa, yaya magana za ta zama? Wal kaifa, ma'ana Idan na faɗi wannan magana, ina da ina za ta je, ko me za ta dawo min da shi? In na furta wannan kalman da nake so in furta, in na furta ta, ina da ina za ta je? Ana sauraro na? Ba mamaki wani yana tare da ni, ba mamaki wani yana kusa da ni yana ɗauka, ina zai kai ta? Kaifa kenan. Wal kam, kam kalaman, kam kalimatan, guda nawa zan yi maganar, mai yawa zan yi ko kaɗan zan yi? Wal makana, a ina nake? A wajen da in na faɗa maganar nan za ta amfani mutanen da nake tare da su, ko maganar da ba za ta amfane su ba? Mai amfanin ka faɗa mutane maganar da ba za ta amfane su ba? Kaga shiru ya fi. To waɗannan duka sai mutum ya kiyaye su, sannan zai hurta magana. Illa fi ma qalla min daruriyatihi, maganarsa ta zama kaɗan a cikin abubuwan da suka jawo za a yi maganar. Shine daruriyatu. Wani ya tambaye ka, sai ka ba shi amsa. Kaga wannan darura ne. Ya kamata tunda kai ka sani, ya san kuma ya ka sani, zai tambaye ka, sai ka ba da amsa. A'a, kana zaune da iyalinka, suna buƙatar wani abu, in suka yi maka magana za ka amsa. Kana tare da iyaye ko da abokai, ka su je maka kai mai mugun hali ne, idan suka kawo magana su suka tambaye ka, sai ka ba da amsa. Kaga daruriyatu ne wannan. Wa mudawamatu sahari bir rifqi, sannan ka yi ƙoƙari da daddare kana tashi, kana tashi, kana samun lokaci, musamman kafin sallah asuba, zaka samu ko awa 1 ko awa 2 kana zaune kafin a yi sallah. To akwai abin da za ka yi, domin a wannan lokacin lokaci ne abincinka da kashi na dare ya riga ya fada. Kaga a lokacin babu nauyin abinci a cikinka, bacci kuma ka ɗan taɓa wanda za ka yi. To in ka tashi wannan lokaci, sannan lokacin kuma lokaci ne na natsuwa, kowa yana bacci. To kai kuma in ka tashi a lokacin za ka samu abin da ka yi, duk abin da za ka yi a lokacin cikin haske za ka yi shi. To ana son haka, a hankali ake yin sa har saba. In ka saba kana yi, misali kana tashi awa 1 kafin sallah asuba har ka dawo awa 2, da haka da haka, in dai ka saba, wata rana sai daren gaba ɗaya ka ƙare shi baka yi baccin ba, kuma kana yin abin da zai amfane ka, ko ba za ka wahala ba. Gobe ma haka, jibi ma haka, sai kai ta yi, sai zama sai baccin naka ya ka neme shi ka rasa ina yayi. A dama zuwa ya ga yaya kana da lalaci ne ya shiga, in ya ga kai ba mai lalaci ba ne ya gudu. To shine wa mudawamatu zikrillahi ta'ala bil qalbi wal lisani da'iman bi ayyi zikrin. Kuma ka dawwamar da ambaton Allah a zuciyarka, ya zama zuciyarka duk abin da kake yi a cikin zuciyarka akwai abin da kake yi. Kana la ilaha illallah ne, kana Allah Allah ne, kana riƙe da wani suna ne, kana riƙe da wani wurdi ne, kana karanta Qur'ani ne, akwai dai abin da kake a cikin zuciyarka da kuma harshen naka ba. Shi ma harshen ya zama akwai abin da yake yi. To bi ayyi zikirin, kowane irin zikiri. To wannan shine aiki da ƙoƙari a cikin yanke asalin hijabi. Summa innal azkara allati biha zawalul hijabi, su kuma ayyukan da ake yi a yanke wannan hijabin, min hakulliyatun, akwai wanda suke ɗauke hijabin gaba ɗayansa. In kana wannan aikin zai ɗauke maka hijabin gaba ɗaya, ma'ana dai nan da nan zaka ga ka canzu, ka koma yadda ake buƙata. Wa hiya allati taqta'ul hijaba anir ruhi, su waɗannan ayyuka suna yanke hijabin ne ga barin ruhin mutum, min ayyi amrin kana, duk lamarin da mutum yake ciki inda yana wannan ayyukan, to hijabi ba zai rage tare da shi ba. Wannan su ne ake ce musu kulliyatu. Wa minha tafsiliyatun, akwai kuma wanda zai rage maka hijabi ɗaya, wancan ma zai yanke maka hijabi ɗaya, wancan ma zai yanke maka hijabi ɗaya. In kana yin sa, to shi hijabi ɗaya yake yankewa, sauran suna nan. Sai in ka gama shi sai ka shiga wani, shi kuma ya yanke wancan. Kaga wannan mutum sai ya daɗe bai samu ya gama da hijaban ba. To wahiyar lati la taqau illa hijaban wahidan, su waɗannan ayyukan suna yanke hijabi ɗaya ne, min nau'in wahidin, nau'i ɗaya. Nau'i ɗaya kawai suke yi, ma'ana aikin yana wanke ɓangare ɗaya kawai, sai ya bar sauran ɓangarori. Da yake mai ahalari ba ya lissafa kusan abubuwa guda 13 ba, wanda aka ce ba a son ɗan adam ya zama yana cikinsu, ya fara da ƙarya har ya je na ƙarshe. To waɗannan wani abu in ka yi shi, ƙarya kawai zai raba ka da ita, wani kuma zai raba ka da yi da mutanen giba, wani kuma zai raba ka da annamimanci, wani kuma zai raba ka da girman kai, Wani zai raba ka da hasada, wani zai raba ka da ƙiyayyen mutane, wani zai raba ka da ganin kanka, wani zai raba ka da riya, yi ba don Allah ba, wani zai raba ka da jiji da kai, kana jin kai ɗin wani ne. To ire-iren waɗannan duka, to akwai waɗanda suke yake, akwai aikin da zai yanke su gaba ɗaya, akwai kuma aikin da yake yanke ɗaya ɗaya daga ciki. To wanda yake yankewa gaba ɗaya shi ake ce masa kulliyatu. Shine ce, ammal kulliyatu, amma wanda suke yankewa gaba ɗaya, fa hiya la ilaha illallah. In dai ka riƙe la ilaha illallah kana yi, duk hijabi zai tafi. Saboda jalalar Allah ne. In dai kana la ilaha illallah, in mutum zai iya kullum ya karanta la ilaha illallah 50,000 zuwa kwana 40 ya gani. Wallahi kafin kai kwana 40 sai ka rasa ma inda zaka zauna a duniya. Sai kai ta ganin duniyan nan bata isa ma mutum ya zauna a ciki ba, bai kamata ba. Da inda mutum zai ƙaura ya koma ya je ya zauna ma da ya fi masa. To haka ne. To la ilaha illallah tana yanke hijabi gaba ɗaya. Ayu salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba yana yanke hijabi gaba ɗaya. In ka riƙe salati kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, duk abin da ba daidai ba zai rabu da kai. Aw subhanallahi walhamdulillah, ko kuma kana subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, irin waɗannan dai, ire-iren waɗannan. Aw Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma in ka riƙe in yayi yawa yana yanke dukkan wani abu da zai raba ka da Allah. Aw bismillahir rahmanir rahim, ko kuma basmala. Mutum ya riƙe bismillahir rahmanir rahim yana yi kullum, yana yi kullum, yana karanta dubbai, 20,000 ne, 40,000 ne, 70,000 ne, kullum kana yi. To wannan basmalar ita kuma dama ita ce ai dukkan sirrin ilimin Allah a cike yake. Qur'ani gaba ɗayansa an dawo da shi cikin Fatiha. Ita Fatiha gaba ɗayanta an dawo da ita cikin bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka duk sirri yana cikin wannan basmala. To in shi ake yi, shi ma yana yanke hijabi gaba ɗaya. Au Allah, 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 ko kuma ya zama Allah, Allah kawai kake ja kullum, zaka ja wannan adadin. Shi kan yana da saurin jazba ma. Inda mutum yana Allah, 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 Allah ɗin nan, shi yake ta ja, ha yanzu nan mutum jazba za ta kama shi. Au Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ko kuma mutum yana karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, duka dai waɗannan suna yanke hijabi gaba ɗayansa. Wa amma tafsiliyatu, wanda suke yanke ɗaɗɗaya fa, fa hiya sa'irul asma'il husna, ragowar sunayen Allah ɗin nan. In ka riƙe ya Allahu, ya Allahu, shikenan zai yanke maka wani hijabi ya bar sauran. Sai dai ka shiga ya Rahmanu, ya Rahmanu, shi kuma yanke wanda zai yanke ya bar sauran. Ya Rahimu, ya Rahimu, to dole shi kuma kowane suna yana yanke hijabi ɗaya. Amma babu suna ɗaya cikin sunayen asma'ul husna ɗin nan, wannan 99, babu suna guda ɗaya da zai yanke maka yadda wannan zikiri yake yankewa. A zai yanke maka hijabi ɗaya sai ya barka da sauran. Sauran kuma ka yi ƙoƙari yadda za ka yi ka bi su a hankali a hankali. Wa kullu ismin yuzhibu bi juz'in min al-hijabi. Kowane suna a cikin sunayen Allah yana tafi da juz'i na hijabi, ma'ana yana ɗauke hijabi ɗaya, wala ya ta'adda lil juz'i akhari, amma ba zai ɗauke waccan ba. Misali, idan kana riƙe da sunayen Allah, kana karanta wani suna, to zai rage maka. In kana karanta ya Allahu, ya Allahu, zaka daina girman kai. Amma riya zaka iya yi, zaka yi sum'a, zaka yi ƙarya, zaka yi annamimanci, duka ba za ka daina su ba, saboda shi sunan girma ne, zai tankware kai hana ka ganin girman. Amma sauran aiki za ka yi, duk za ka yi su. To amma wani sunan kuma shi kuma ya je ya yanke maka wani. To wannan shine. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu, Allah shine mai datarwa. Intaha kalamuhu aljadiru an yuktaba bi zawbi zahabi. Wannan ita ce maganar wancan yaddali da muka faɗa, wacce ta dace a rubuta ta ba wannan kam da narkakken zinari, ba da tawada ba. Qultu, sai shehu ya ce, sai nace, wa man arada shay'an za'idan ala ma zukira huna bima yaqda'ul hijaba fa alaihi bi mulazamati rijalihi. Idan mutum yana son wani abu wanda zai ƙara masa akan abin da muka faɗa, wanda zai yanke maka hijabi ya raba ka da Duk abin da zai raba ka da Allah, wannan abu zai raba ka da shi. Ka zama na Allah da gaske. Kashe nan kuma ka lazamci bayin Allah rijalu, mazaje wanda suke kan wannan hanyar, suka za su nuna maka hanya, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga abin da za ka yi, ga aikin da za ka yi. Shi yasa bayin Allah mafi yawa duk wanda suka rataya da su, yawanci sai su kullum ba za su raba ka da aiki ba. Kana gama wannan aiki sai shi kama kaza. Baka isa ka zauna ba aiki ba, saboda in ka zauna ba aiki, to hijaban za su dawo ne. To shi yasa dole sai a sa maka aikin da kullum za ka yi. Akwai aikin da kake yi, in kai wannan ka gama, in ka zo ka ce na gama, in na shekara shekara ake baka, in shekara tana karewa sai a canja, to kama kaza kuma, ko kuma ɗauki adadi kaza, in salati ne zalla, in zikiri ne ma, to yanzu ka gama adadi kaza, eh, shekarar nan gaba ɗaya kullum baka tsallake ba, ba tsallake ba, to shekara ba shekara ta shigo ba, yanzu kuma riƙe kaza har wata shekara, kullum da sai ka samu aikin da za ka yi dole. To wannan shi kuma kaga dole sai ka lazamci masu mazaje wanda za su ɗora ka kan hanyar. Eh, ba mamaki kana ta aiki, kana ta aiki, lokacin aikin ya wuce baka sani ba. To amma in kana tare da wanda ya san aikin, zai ce maka to yanzu kuma kaza za ka yi, sai ta caccanza maka ayyukan. Bakar kala Sayyidu Al-Arabi ibn Sa'ihi radiyallahu anhu, sahabin Shehu Tijani Ibn al-Arabi Sa'ihi, Allah ya kara masa yarda, ya ce inna fi jawahiril ma'ani duruqan adidatan kulluha muwassilatun ila Allah ta'ala. Yace a cikin Jawahirul Ma'ani akwai hanyoyi ƙididdigaggu da yawa wanda dukkan su suna sadar da bawa zuwa ga Allah ne. Qultu, sai Shehu ya ce, wa ma huwa maktumun aksaru min zalika. In lalle wanda in mutum ya karanta Jawahirul Ma'ani zai ga ayyuka da Shehu Tijani radiyallahu anhu yake yi da wanda ya babba mutanen muridansa suke yi, duk wannan suna kusanta mutum da Allah. Shi amma fa ka sani abin da aka ɓoye kuma yafi yawa. Wanda aka rubuta Jawahirul Ma'ani wani ne, wani abu ne, sauran kuma ba rubuta ba, sai dai in ka je wajen masu abin, su ne za su ce maka to i aiki kaza, i aiki kaza. Dama ba za a ce maka a aikin zai maka kaza, a ka je ka yi aiki kawai, aiki kawai za a yi ta baka. Ko da za ka tambaya ma, to aikin da zan yi ina kan mai zai bani? Sai a ce to ba za ka yi aikin ba, sai a kore ka, hana ka aiki. Saboda mai? Saboda aiki ne kai ka je ka yi aiki ba don kana tunanin kaza za ka samu ba, a za ka yi aiki ne don Allah kawai. To shine walakin sa'iqu sa'adati yasuqu nasan wa sariful ilahi yasrifu akharina. Sai dai shi Allah yana da mutane, yana da abubuwa guda biyu. Wannan ana ce masa sa'iqu sa'ada, mai korowa na arziki. Shi zai kore mutum ya dinga tura shi inda zai je ya samu arzikin duniya da lahira, inda zai je ya samu wanda za su sada shi da Allah. Wa sariful ilahiyyu, akwai sariful ilahiyyu, shi kuma korewa yake, karkaje, karkaje. Mutanen ma da ya kamata su amfane kama za a sa maka ƙiyayya su. Ai ƙarya ne ma, babu waliyan, ina suke? Shikenan, to bai yarda da waliyi ba ma, yaushe zai je ya karɓi wani abu wajen waliyi? To shine, to sarifi na Allah yana kore mutane ga barin waɗannan bayin Allah. Alma'u munhamirun wal arshu mushibatun aqama fiha muridul khairi aw rahala. Ruwa yana gudu, ba zai daina gudu ba. Ƙasa kuma tana nan tana ta ciyawa, ba za ta daina ba. Wanda yake neman alheri zai tsaya a wannan ruwan inda ake samun wannan ciyawan da abubuwa, aw rahala, ko kuma ya tafi. In ya ga bai masa ba sai ya tafi. In ya tafi kuma zai bashi? Dama sai ka je inda a kayan marmari yake za ka samu kayan marmarin ai. Amma kana zaune zai kawo maka? To saboda haka in mutum ya je ya nema sai a bashi, wanda bai nema ba wanda zai ce masa zo ka shiga. Shi yasa ko dariƙa ba a ce maka zo ka shiga. Ran da kai ra'ayinka kace za ka shiga, da kan ma idan kace za ka shiga ma an dinga jan maka hankali tukuna. Ta ana lada talqini kun za ta sabbutin ila an ra'a fihi masadiqa rangbati. In mutum ya zo ya ce zai shiga dariƙa, sai ya ce masa to je ka sai gobe ka dawo. Gobe in ka dawo sai ce maka, sai a duba wani lokacin da ba za ka iya dawowa ba, sai ce dawo lokaci kaza. In aka ka dace ka dage ka dawo wannan lokacin, sai a sake baka wani lokaci. Akalla sai an yi maka kamar sau biyar, an tabbatar da yanzu in ka karɓa kai ne kake so.
Ba wai kwaɗayin mutane suna yi yasa za ka shiga. To shi kenan sai a baka. Wani mutum shehi ne ma ya rasu, Allah ji kansa. Ya je wajen shehinsa ya ce yana so ya yi tarbiya. Sai shehin ya ce masa, to ai yanzu lokacin bazara ne, ka bari sai kaka. Ya ce to. Da shehi ya shiga, garuruwansu daban-daban ne, da shehi ya shiga gida, shi sai ya zauna a zaure. Lokacin sallar la'asar, lokacin la'asar shehin ya, lokacin mangariba kai, sun yi shi ne bayan la'asar. Lokacin mangariba shehin ya zo ya same shi, suka wuce suka je masallaci, aka yi sallah, aka yi wazifa, aka yi sallar isha, aka dawo, ya kwana. To tunda yana da nisa, ka san ai shi shehin zai ce gobe da safe zai wuce. Da safe shehi bai fito da wuri ba, har azahar sai ya same shi. Aw, ba koma ba ne? Eh, ban koma ba. Suka yi sallah, suka dawo. La'asar suka je suka yi sallah, suka dawo. Magariba suka yi sallah, suka dawo. Isha suka je suka yi sallah, suka dawo. Sai ce ya ce masa, "A'a, na ɗauka ka tafi gida." Ya ce, "A, ina jiran kakar." Ba an ce masa sai da kaka ba? To yana jiran kakar a nan. Ya ce, "A, bari, bari a kawo maka ka karɓa." To kaga wannan da himmarsa ya zo. Shi inda ya ce masa sai kaka, zai jira kakar a nan. A nan a zauren shehun zai jira kakan, in ya zo sai ya yi. Kaga ya kaddara duk abin da yake baya ya bashi. Ayyukan da zai yi, noma, waye waye, duk ya haƙura. Ya zo ne ga aikin da ya kawo shi, tunda an ce ba yanzu za a bashi aikin ba, zai jira zuwa ga lokacin da za a bashi aikin. To kaga wannan an tabbatar da lallai in aka bashi zai yi. Yawa, amma idan mutum dama yana ganin ai wane ma yayi, bari ni ma na je na yi, ko bari in je in ga abin da suke gani, to wannan ba zai taɓa ganewa ba har abada. Wa hadha akhirul fasli, wannan shine ƙarshen wannan fasali. Wallahu muwaffiqu lis-sawabi wa ilayhi subhanahu al-marji wal ma'abu. To za mu shiga fasali na uku insha Allah. Al-faslu salisu, fasali na uku a cikin wannan littafi, min fusulil kitabi, a cikin fasallukan littafin, fil ijtima'i lizikri, a haɗu a yi zikiri. Wancan kan da dama wanda yake shi kaɗai ai, da wanda yake cikin halwa, da wanda zaka riƙe kai da'iman kana yi kai kaɗai, shi muka yi magana. Yanzu kuma magana taro, a haɗu a yi aiki, ko a haɗu a yi zikiri, ko a haɗu a yi wani aiki, wannan shine. Wa targhibi fi qira'atil Qur'ani, da kuma kwaɗaitarwa a cikin karatun Qur'ani. Muridai kar su yi wasa da karatun Qur'ani, ya zama dai mutum yana akwai izibin da zai riƙe yayi. Wal ijtima'i laha, ko kuma a haɗu a yi, ko a haɗu a yi, a haɗu a karanta Qur'ani. Idan sati sati ne kawai za a haɗu a kwance Qur'anin, kowa ya karanta, an sauke Qur'ani kenan, kuma sai wani satin. Kaga duk sati dai an samu saukan Qur'ani. To wannan dama ana yin sa. Wa aqulu wa billahi tawfiqu, sai ina faɗa datarwa wajen Allah ne. Wa huwa al-hadi, Allah shine mai shiryarwa, bi mannihi, da kyautarsa, ila sawa'i dariqi, zuwa ga madaidaiciyar hanya. Qala al-allamatu al-arifu billahi, mai yawan ilimin nan masanin Allah, hawariyu dariqati, wanda hawariyi ne a dariqa, ma'anan hawariyi tsarkakakke ne. Wa hawariyi kal Zubairi abil qarmi allazi anjabat bihi Asma'u. A cikin hawariyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai Zubairu, Zubairu ibn al-Awami. Hawariyu ne, ma'anan hawariyu mutumin da zai kare, ya tsaya, ya zama kamar soja, ya dage, ya tsaya, ya kare. Manzo Allah yana da irin su, kuma duk suna nan, akwai hawariyuna ma a cikin kamar mutanen Annabi Isa. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Da Annabi Musa, Annabi Isa ya tambaye su, waye ne zai zo mu je mu tafi aikin Allah? Sai hawariyuna suka ce ga muna. To da su yake yawo ko ta ina. To shine hawariyu dariqati, wanda shine zai ɗauki dariqa daga wannan waje ya kai ta can, ya ɗauka daga can ya kai can. Shine Sheikh Umar ibn Sa'id al-Futiyu radiyallahu anhu, kama fi Rimahi, shine Umar al-Futi, wanda shi ya kawo dariqa a ƙasar nan. Bayan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi ba sahabin Shehu Tijjani ba ne, amma dai sahabin sahabin Shehu Tijjani ne. Ya karɓa wajen Muhammadu Ngali, Muhammadu Ngali kuma sahabin Shehu Tijjani ne. To shi Umar al-Futi shine ya zo nan ya samu Muhammad Bello, a lokacin shi yake mulki, Shehu Usmanu ya rasu, an ɗora ɗansa Muhammad Bello shine khalifansa, shine kuma sarkin musulmi a lokacin. To da suka zo suka tattauna, Kuma ya zo da Jawahirul Ma'ani, sai Muhammad Bello ya ce yana so ya ga Jawahirul Ma'ani. Sai Umar Futi ya ce, "Makka zan tafi, amma zan dawo, zan bar maka littafin kafin na kai nazarinsa." Sai ya bar littafin a wajensa, ya wuce ya tafi Makkansa. Da ya dawo, Muhammad Bello ya ce, "Kai, na duba littafin, na ga gaskiya abin da yake cikin ɗariƙar ku babu shi a cikin ɗariƙar mu, amma ina so kana ba da ɗariƙar?" Ya ce yana bayarwa. Sai Muhammad Bello ya karɓa a wajensa. Daga nan Tijjaniya ta shigo ƙasar nan daga ɗan Shehu Usmanu na farko, Muhammad Bello. To shine shi Umarul Futi ya yi littafi wanda ake ce masa Rimahu Hizbir Rahim, Rimahu Hizbir Rajim ko yawwa. Ya ce ke cewa, ilam, ka sani, annal ijtima'a lizikri, taruwa ay zikiri, habda alaihi shari'u, manzo Allah sallama ya kodaitar a kansa a haɗu ayi zikiri din, waran gaba fihi, kuma ya tsananta kodaitarwan ma, sallallahu alaihi wasallama. Shi yana kodaitar da sahabbai duk inda suke su yi ta ambaton Allah. Har wani lokacin da suka yawaita ambaton suna ɗaga murya, ya sha ko ba ku ɗaga murya ko daidai daidai kuka yi, Allah yana jin ku. Wajara bihi amalu a'immati dariqi min ahli Allah, kuma aikin jagororin ɗariƙa haka ya tafi. Yawanci bayan wazifa da ake yi, kuma za ka samu wasu kuma suka taru su yi da'ira, sai a yi zikiri, a ambaci Allah da yawa saboda a goge zukata. Saboda shi zikiri yana goge zuciya ne. Shi yasa wani shehi yake cewa wai in ana zikiri mutum biyu ba sa bacci. Wanda yake son zikiri ba zai iya bacci ba saboda yana jinsa, wanda baya son sa ba zai iya bacci ba, ka dame shi. To shine sharqan wa garban, mahudar rana da mafaɗar rana, mana duk inda ɗariƙu suke za ka samu mutanen su suna haɗuwa su yi zikiri. Hadisi rawal Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhum marfu'an. Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Ibn Majah duka da wasu sun rawaici hadisi. Wannan hadisin marfu'an ne har manzo Allah sallama. Shine an ce marfu'u, wanda ya dangana ga manzo Allah. Shine hadisin da ya dangana ga annabi, shi ake ce masa marfu'u. To yaqulu Allahu azza wa jalla, hadisi qudusi ne. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa a wannan hadisin da manzo Allah sallama ya faɗa, ya ce Allah ne ya faɗa. Idan manzo Allah sallama zai faɗi hadisin sa, in nasa ne zai faɗi kawai ga sai ya faɗi maganar. In kuma na Allah ne zai ce to Allah ya ce kaza. To wannan wanda Allah ya faɗa sune hadisul qudusi, hadisi na Allah kenan. Allah yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu. Yace ina wajen zaton bawa na, inji Allah. Mana yanda ka zaci Allah haka zaka same shi. In ka ɗauki Allah, Allah mai rahama ne, mai kyauta ne, mai tausayi ne, haka zaka same shi kullum. Haka zai kuma zai tafi maka da shi. Kullum zai tafi maka da wannan rahamar da kyautar da sauransu. Wa ana ma'ahu idza zakarani, Allah ya ce ina tare da bawa lokacin in ya ambace ni. Idan bawa ya ambace ni, ina tare da shi. Fa in zakarani fi nafsihi, idan bawa ya ambace ni shi kadai, mana ya zauna yayi ta aiki, Allah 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 Allah, ko la ilaha illallah, la ilaha illallah, zakartu fi nafsi, ni ma sai in ambace shi ni kadai. Wa in zakarani fi mala'in, idan bawa ya haɗu da jama'a suna zikiri suna ambatona, zakartu fi mala'in khairin minhu, zan ambace shi a cikin jama'a da ta fi tasa. To wannan hadisi ne gudusi. Kaga wannan yana kwadaitarwa mutum ya ambaci Allah a cikin jama'a, saboda Allah zai ambace shi a cikin jama'a da ta fi tasa. Wa rawa Dabarani bi isnadin hasanin marfu'an. Dabarani ya rawaito hadisi da isnadi mai kyau, shi ma dai an dangana shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, annabi ya ce, qala Allah jalla zikruhu, ubangiji ya faɗa, shi ne hadisin kudusi din kenan. La yazkuruni al-abdu fi nafsihi illa zakartuhu fi mala'in min al-mala'ikati, wa la yazkuruni fi mala'in illa zakartuhu fi rafiqil a'la. Allah ya ce bawa ba zai ambace ni shi shi kadai ba, ni kuma sai na ambace shi a cikin mala'iku. Kuma bawa ba zai ambace ni cikin jama'arsa ba, sai na ambace shi a cikin jama'a ta wanda suka fi ɗaukaka, su ne rafiqul a'la din. Su ne wasu suka ce su ne ake ce musu alina, wanda suke fadar Allah, wanda su ba su da aiki, ba sa zuwa ko ina, ba ƴan aike ba ne, ba ƴan wani aiki ba ne, a su suna fadar Allah ko da yaushe, suna tare da Allah. To shine wa kharaja Imamu Ahmad, kaga wannan duka dai ana kwaɗaita da mutane mutum ya yi zikiri a cikin jama'a, kuma bayan kana yin naka kai kadai kuma ka dinga yi a cikin jama'a. Wa akhraja al-Imamu Ahmad wa ruwatuhu thiqatun. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi kuma wanda suka rawaito hadisin nan amintattu ne. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Ya karɓe shi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, aka karɓe hadisin. Anhu radiyallahu ta'ala anhu, na'am. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, ma min qaumin ijtama'u yazkuruna Allah azza wa jalla la yuriduna bidhalika illa wajhahu illa nadahum munadin minas sama'i an qumu maghfuran lakum wa buddila sayyi'atukum hasanatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutanen da suke haɗuwa su ambaci Allah tare sai kuma ba sa nufin komai sai don Allah, su dai su yi zikirin kawai, su ne muradinsu, su haɗu kawai, wannan yana bayarwa, wayannan suna amsawa, ko kuma ana haɗuwa ana yi kawai gaba ɗaya. To wanda yayi haka, illa nadahum munadin, Allah zai sa wani mai shela ya shela, minas sama'i, daga sama, zai gaya wa mutanen ko ba sa ji, mala'ika zai musu magana, ya ce ku tashi, da in kuka tashi daga wajen an gafarta muku zunubanku, kuma miyagun ayyukan kuma za a canja su koma kyawawa. To wannan duka hadisai ne wanda suke kwadaitar da zikiri a cikin jama'a. Warawahu Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani, warawahu al Baihaqi min hadisi Abdullah ibn Mughaffal, warawahu Tabarani an Salim ibn Hanzala qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah azza wa jalla fihi fa yaqumuna hatta yuqala lahum qumu qad ghufira lakum wa buddila sayyi'atukum hasanatin. Wannan hadisi Abu Ya'la ya rawaice shi da Bazzaru da Tabaraniyu, Baihaqi ya rawaice shi daga hadisin Abdullah ibn Mughaffalin. Tabaraniyu ya rawaice wannan hadisi daga Salim ibn Hanzalata. Qala Sahalu ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa ya ce, ma jalasa qaumun majlisan, mutane ba za su zauna wani mazauni, yazkuruna Allah azza wa jalla fihi, suna ambaton Allah a wannan mazaunin, fa yaqumuna, su gama su tashi, hatta yuqala lahum, sai an ce musu, qumu qad ghufira lakum, in kun tashi dukan ku an gafarta muku, wa buddila sayyatukum hasanatin, kuma miyagun ayyukan kuma an canja sun koma mai kyawawa. Shi yasa hadisin Muslim yake cewa Allah yana da mazaje da suke zuwa su kewaye masu zikiri, idan suka gama sai mala'iku Allah ya tambaye su, me kuka samu bayina suna yi? Sai su ce mun same suna ambaton ka, suna girmama ka. Sai Allah ya ce sun san ni ne? Sun taba gani na? Su ce ba su taba ganin ka ba. Ya da sun ganni? Sai su ce kai, da sun ganka za su fi haka ambaton ka, za su fi haka girmama ka. Sai ce to me suke nema? Suna neman rahamarka. Sun santa ne? Sun taba ganin aljanna? Ba su taba gani ba. To da sun gani fa, kai, da sun fi haka kwadaituwa zuwa ga rahamar taka. Me suke tsoro? Azabarka. Sun taba ganin azabar ne? Ba su taba gani ba. Da sun ganta ba, da sun fi haka guje mata. Sai Allah ya ce to na yafe musu. Sai mala'ikun su ce a akwai wani shi baya cikin su, amma yana kusa da wajen, amma abin da ya kawo shi ya zo wajen ɗaya daga cikin su ne, sai ya same suna suke ce to bari in zauna nan, in sun gama sai wanda nake son mu tattauna sai mu tattauna da shi. Shi yana zaune yana jira ne, baya cikin su. Sai Allah ya ce a ai wajen mutane ne, duk wanda ya zauna da su ma ba zai tsiya ba. Humul qaumu la yashqa bihim jalisun, wanda ya zauna da su ba zai tsiya ba, har da shi ma an hada shi a cikin gafarar. Kaga shi bai zikirin ba ma, buƙatar sai ta kawo shi, amma saboda rabuwa da mutanen Allah da masu zikiri, shi ma ya tsira. To shine. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam فقال يا أيها الناس إن لله سرايا من الملائكة تهل وتقف على مجالس الذكر في الأرض فارتعوا في رياض الجنة. قالوا وأين رياض الجنة؟ قال مجالس الذكر، فاغدوا وروحوا في ذكر الله وذكروه أنفسكم. من كان يريد أن يعلم منزلته عند الله تعالى فلينظر منزلة الله تعالى عنده. ينزل العبد منه حيث أنزله من نفسه. رواه ابن أبي الدنيا. Yace wannan hadisi an karɓe shi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yarda. Yace wata rana manzo Allah sallama ya fita, sai yake ce mana, ya ku mutane, Allah yana da wasu rundunoni na mala'iku suna sauka suna tsayawa wajen inda ake ambaton Allah. In suka samu ana zikiri za su tsaya a wajen, a nan a ƙasa, a nan ƙasa, a nan duniya kenan. Sai annabi ya ce to ku yi ta kiwo a cikin dausayin aljanna. Sai suka ce masa ina ne ake samun dausayin aljanna?
Manzo Allah ya ce inda ake zama ana ambaton Allah, nan dausayin aljanna ne. Ku yi sammako kuma ku yi mareshe duka a cikin zikirin Allah. Ma'ana da safe ku yi ƙoƙari ku shiga cikin masu zikiri ko kuma ku yi zikiri. Da yamma ku yi zikiri ko ku zama masu yin zikiri, ku zauna tare da masu zikiri. Kuma wa zakiruhu anfusakum, ku dinga ambaton Allah da kawunan ku, ba wai sai cikin jama'a ba. In kuna yin cikin jama'a kuma ku dinga yi ko kaɗai kuma. Man kana yuridu an ya'lama manzilatahu inda Allah ta'ala, duk wanda yake so ya gane matsayinsa wajen Allah, falyanzur manzilatallahi ta'ala inda, ya duba shi din ya yake tsakaninsa da Allah. Iya matsayin da kake tsakaninka da Allah, haka Allah kuma yake da kai. Yunzilul abda minhu, shi Allah yana saukar da bawa gare shi, haizu anzalahu min nafsi, inda bawan ya ajiye kansa. In ka ajiye kai kace sai kai ka dage sai ka zama na Allah, to Allah sai ce ni ma sai na zama naka. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Duk wanda ya zama na Allah, Allah ma ya zama nasa. To shine rawa Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya ya rawaita wannan hadisi, wa Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani wal Hakim wal Baihaqi, duk sun rawace shi. Wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi ingantaccen isnadi ne. Warrutau huwa al-aklu wa shurbu fi kisbin wa warratu ko ha wannan ka cikin sharhi ne dai, wannan cikin sharhin waɗannan ne. Oh, shikenan. Haka ne ko? Oh, warratu kenan. Warratu abin da ake ce masa kiwo, ba shi ya ce farta'u ba? Shine ya fassara wannan kalmar. Annabi ya ce farta'u, ku yi kiwo. To wannan kiwon ne yake fassarawa. Warratu abin da ake ce masa kiwo a larabci, huwa al-aklu wa shurbu fi kisbin wa sa'atin. Shine mutum ko mutum ko dabba ya ci ya sha a cikin fadama wacce take da abinci yalwatacce da kuma a cikin walwala. Shine ma'ana rat'u din, wannan fasara rat'u ne. Wa an Abi Darda'i radiyallahu ta'ala anhu, Abu Darda'i Allah ya kara masa yarda ya ce, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce la yab'asanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati fi wujuhihim an-nuru ala manabiril lu'lu'i yanbiduhum an-nasu laysu bi anbiya'a wala shuhada'a. Qala fajasa a'rabiyyun ala rukbatayhi faqala ya Rasulullahi sifhum lana na'rifuhum. فقال هم المتحابون من قبائل شتى وبلاد شتى يجتمعون على ذكر الله تعالى ويذكرونه. Manzo Allah sallama ya faɗa wannan hadisi na Abu Darda'i. Manzo Allah sallama ya ce Allah zai tada wasu mutane ranar tashin kiyama, haske ya cika fuskoki waɗannan mutane, kuma za a ɗora su akan wani mimbari, mana akan wani tudu na lu'ulu'i, ma'ana na zinari mai kyau. Mutane suna ta gurin kowa ya ce kai da ma ni ne a wancan wajen mana. Amma waɗannan mutane fa ba annabawa ba ne, ba kuma shahidai ba ne. Sai Abu Darda ya ce sai wani balarabe sai ya zo ya kafa gwiwarsa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka sifaita mana su mana musansu waɗannan mutanen wanda Allah zai ɗaga darajar su ranar tashin kiyama har a gansu akan mimbari, mana akan kujeru na haske, kuma har mutane ma suna kwaɗayin, kowa yana cewa dama shine mana, dama shine mana. Sai Annabi ya ce humul mutahabbuna, suna son junansu ne, mutane ne masu son juna, min qaba'ila shatta, ba wai kabila su ɗaya ba ne, ba ma gida balle gida gida ɗaya, a kabila ma daban-daban ne, wa biladin shatta, kuma garuruwan su ma daban-daban ne, amma abin da yake hada su yajtami'una ala zikrillahi ta'ala, suna haɗuwa ne akan ambaton Allah. In suka je ana ambaton Allah za su je, wannan ya tashi daga wancan gari, wannan ya tashi daga wancan gari, wannan ya tashi daga wancan gari, sai a je a haɗu. Kuma in aka haɗu ambaton Allah za a yi, wa yazkurunahu, su ambashi Allah. To waɗannan su ne wanda ranar tashin kiyama Allah zai ba su wani matsayi wanda kowa zai gurin dama ni ne a wajen mana, dama ni ne a wajen. Akhrajahu Tabarani bi isnadin hasanin, Tabarani ya fidda wannan hadisi da isnadi mai kyau. Wa an Amr ibn Ambasata radiyallahu ta'ala anhu, an karɓa daga Amr ibn Ambasata, Allah ya kara masa yarda, sahabi manzo Allah ne shi ma. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, An yaminir rahmani wa kilta yadayhi yaminur rijalun laysu bi anbiya wala shuhada yaghsha bayadu wujuhihim nazara an-nazirina yanbiruhum an-nabiyyuna wash-shuhada'u bimaq'adihim wa qurbihim min Allah azza wa jalla. Qila ya Rasulallahi man hum? Qala hum jumma'un min nawazi'il qaba'ili yajtami'una ala dhikrillahi ta'ala fayantaquna adaibal kalami kama yuntaqa adaibu tamri. Manzo Allah sallama ya faɗa ya ce a damar Allah, shi Allah duka ko ina ɗinsa ma dama ne. Akwai mazaje, wayannan mazajen ba annabawa ba ne, ba kuma shahidai ba ne, amma hasken fuskokinsu yana rufe duk kallon mai kallo, kallon masu kallo gaba ɗaya, sai hasken fuskokin wayannan mutane sai ya rufe ganinsu. Wayannan annabawa ma suna gurin a waɗancan kuma wayannan annabawa ne, ce ba annabawa ba ne, al'ummar manzo Allah ne. Shahidai suna cewa a wayancan ko wayannan irin mutane ne, sai ce a wasu ne mutane ne. Me yasa suke gurin su, annabawa suke gurin su da shahidai suke gurin su? Bi maq'adihim wa qurbihim min Allah azza wa jalla, sun samu matsayi, sun samu kusanci da Allah. Kila sai aka tambayi annabi aka ce ya Rasulullahi man hum, su waye wajannan mutane wanda za su samu wannan matsayi har hasken su ya zo ya rufe haske kowane haske, sannan kuma annabawa ma su zo suna gurin su? Sai annabi ya ce hum jumma'un min nawazil qaba'ili, mutane ne da suke taruwa daga mabambantan ƙabilu, ma'ana yare daban-daban, ƙabilu iri-iri, wajeje daban-daban, amma yajtami'una ala zikrillahi ta'ala, suna haɗuwa akan ambaton Allah ne. Idan suka haɗu suka yi zikirin Allah, fayantaquna ɗayibal kalami, kuma in za su yi magana, wanda zai magana magana mai kyau yake yi. Mafi yawa idan aka yi taro, idan dai akwai zikirin Allah a ciki, za ka ci masu wa'azi a wajen ba masu shirme ba ne. Za su yi wa'azi ne su sake zakarar da mutane su ginu akan yadda suke. Ba za ka ji suna maganan wani ko zagin wani ko zancen wani ko a wani abu wanda bai shafe su ba. A ɗayibal kalami, maganganu masu daɗi suke tsinta. Yantaƙuna, suna tashi a ɗayibal kalami, maganganu masu daɗi, kama yuntaka ɗayibul ɗamri, kamar tamri kai, kamar yadda ake tsince idan aka kawo dibino aka zuba ko gyaɗa ko wani abu, kaga duk mai shi ai zai fara ɗaukan manyan, da manya ake farawa, sai ya hango wani nesa ma sai ya je ya kamo shi ya ɗauko, da haka da haka ake tsinta wanda ya fi kyau, wanda ya fi kyau, wanda ya fi kyau. To haka su ma maganganunsu, wa'azinsu, su tsinta suke yi, ba duk magana da ta zo musu kawai suke zubawa ba. A magana da za ta amfani wanda ya halarci wajen, da wanda ya ji maganar, da wanda ya aiki da maganar, duka sai ta amfane shi. To waɗannan su ne waɗanda suke da wannan daraja ranar tashin kiyama. Rawahu Tabaraniyu wa isnaduhu muqaribun la basa bihi. Tabarani ya rawaita wannan hadisi, isnadin sa yana kusa, ba shi da laifi, ba laifi a isnadin. Wa jumma'u ɗin nan bidammil jimi wa tashdidil mimi, jumma'un, haka annabi ya faɗa. Ai akladun min qaba'ila shatta, mutane ne da suka cuɗanyu daga ƙabilu daban-daban, wa mawadi'a muktalifatin, da gurare mabambanta. Wa nawazi'u kuma jam'u nazi'in, cewa nawazi'u ba ya ce a cikin hadisin ya ce jumma'un min nawazi'il qaba'ili ba. To nawazi'u ɗin nan wa huwa al-gharibu, shine ma'ana baƙin ƙabilu, mutane ne daban-daban. Misali yadda ake maulidin shehu, zaka ga garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban, yare daban-daban, wani ma baya jin yaren wani. Zaka haɗu da shi, amma in ya ganka so yake kamar ya haɗiye ka, kai ma kamar ka haɗiye shi. Kuma in za ba za ka iya magana da shi ba saboda baya jin yaren ka, baka jin yarensa. Me ya haɗa ku? Allah, ambaton Allah ne, zikirin Allah ne, kalmomi masu daɗi da zai zo ya fuskanta. Ba mamaki ma wani in ana ma wannan wa'azin baya ji, saboda ba mamaki ana wa'azi da Hausa, shi ko Yarbanci yake ji, ko Nyamuranci ko da sauransu ne, ma'ana dai wani yare ne. To amma har da aka haɗu wasu saboda Allah nan, to shine kawai ya ɗaukaka kowa da kowa, sai ya tashi a matsayi ɗaya. Wa ma'anahu annahum lam yajtami'u li qarabatin bainahum, ma'anarsa ba wai sun haɗu saboda wata dangantaka ta take tsakanin su ba, ma'ana To ai ƙabilu ma daban-daban ne, balle a ce a dangantaka ta haɗa su. Wala nasabun, ba kuma nasaba, mana ba jini ba ne ya haɗa su. Wala ma'arifatun, ba sanayya ba ce ta haɗa su, ko sun haɗu a wani waje sun yi kasuwanci, ko sun yi mu'amala, ko sun yi wani abu. A kawai dalilin gayyato zikirin ne ya haɗa su. Wa inna ma yajtama'u li zikrillahi ta'ala, sun haɗu ne saboda su ambaci Allah. Na'am. Ya san mu zo mu kwana wa akhraj al-Hasan din. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, Anas ibn Malik sahabi manzo Allah sallama ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce idza maratum bi riyadil jannati fartau, qalu wa ma riyadul jannati, qala hilaqu zikri. Akhrajahu at-Tirmidhi. Anas ya ce manzo Allah sallama ya ce idan kuka wuce dausayan aljanna, dausayoyi irin na aljanna, to ku tsaya ku yi kiwo. Sai sahabbai suka ce ina ne dausayan aljanna a duniyan nan kuma, inda zaka je kuma in ka shiga wajen a cikin aljanna kake? Annabi ya ce inda ake taruwa ana ambaton Allah, inda za a zo a yi da'ira ana ambaton Allah, to wannan wajen dausayin aljanna ne. In ka zo ka tsaya kai ma ka zama cikin mutanen aljanna. Tirmidhi ya fidda wannan hadisi. To alhamdulillah, na ga lokacin ya taho, saura minti 5. Insha Allah za mu tsaye da shi a nan, sai mu tashi wa akhraja al-Hasan al-Basri radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, al-ilmu indallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. To da yake muna da minti 5, na akwai tambaya ko ɗaya ko biyu, sai mu yi su kafin mu yi addu'a ko?
Da yake za a karanta a fasara ne, shi za mu karanta shi anjima. Shi ke a cikin wancan tambayar.
To alhamdulillah. Babu tambaya ko? Masha Allah. Alhamdulillah, al-ilmu indallah. اللهم صل وسلم وبارك وشرف وكرم وعظم ومجد على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلاما دائما يدومان بدوام ملك الله الواحد القهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.